Ya ‘yan uwa masu albarka, kayan jiki ba su suke ba ɗan adam daraja ba. Ya ‘yan uwa masu albarka, abin duniya ba shi yake ba ɗan adam daraja ba. Duk lokacin da kaga mutane suna girmama junansu da kaya, to an samu matsala. Duk lokacin da kaga mutane suna girmama junansu don abin duniya, to an samu matsala. Shi yasa Bahaushe yana da wani karin magana mai kyau kuma wanda yake kunshe da ladabi da darasi da tarbiyya, yana cewa mutunci ya fi kuɗi, kuma yana cewa mutunci madara ne, in ya zube baya ɗebuwa. To abin da ya fi mutunci shine addini, shine tarbiyya ta gari. Ita take mai da ɗan adam mutum da waccan darajar da Allah ya bashi, kuma ita take zubar da ɗan adam ya zama dabba mata fi shi. Domin a cikin mutane akwai waɗanda Allah ya ce akuyoyi ma sun fi su, dabbobi ma sun fi su. Me ya ja musu wannan? Ubangiji ya ce wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wal ins lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una biha ulaika kal an'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Allah ya ce mun halicci waɗansu da yawa daga cikin mutane don mu sa su a wutar jahannama. Wal iyazu billah. A ce an yi mutum ne don a sa shi a wutar jahannama, ma'ana fa abin da ake nufi da shi da itacen faskare da gawayin nan da kuke ƙonawa duk ɗaya ne, bambancin kawai ya mutu. Yadda ake sa itace a wuta don ya ƙone, yadda kuke haɗa gawayi don ku ƙona shi, to haka shi ma jira ake ya mutu kawai a sa shi a wutar jahannama ta ƙona shi. Shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce fattaqun nar allati waquduha an-nasu wal hijara uiddat lil kafirin. Ku kiyayi wutar da makamashinta shine wani kaso na mutane da kuma wani ɓangare na duwatsu, kuma an tanade ta ne ita wannan wuta don kafirai. Ya uwa mai albarka, wace ce mace ta gari? Yaya ake a zama ta gari? Shin mace ta gari ita ce wacce ta fito daga gidan sarauta? Shin mace ta gari ita ce wacce ta fito daga gidan masu kuɗi? Shin mace ta gari ita ce wacce ta fito daga gidan malamai? Shin mace ta gari ita ce wacce ta fito daga gidan talakawa? A'a, duk ba wannan ba ne. Zai iya yiwa mace ta gari ta fito daga gidan sarakai, zai iya yiwa mace ta gari ta fito daga gidan masu kuɗi, zai iya yiwa mace ta gari ta fito daga gidan malamai, zai iya yiwa mace ta gari ta fito daga gidan talakawa. Ba gidan da kika fito shine nagartar ba, tarbiyyar da kika samu da halayyar ki ita ce nagartar. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da yake ba wa maza shawarar aure sai ya ce tunkahul mar'atu li arba'in. Ana auren mace ne dan ɗayan abubuwa guda huɗu. A nan annabi labari yake bayarwa ba umarni ba. Duk wani aure da aka yi a duniya ba zai fita daga ɗayan hudun nan ba. Abu na farko shine li jamaliha, ana yin aure don kyau. Kuma idan aka ce kyau, shi kyau bai da wata ƙa'ida standard, bai da wani sharuɗa a ce sharaɗi kaza shine kyau, sai mace mai kaza ita ce kyakkyawa, babu wannan. Akwai dai mafi yawan abin da mutane suke ganin kamar shine kyau, amma ba dole ba ne ya zama haka a wajen kowa. Shi yasa Bahaushe ce daidan wani karkataccen wani. Yanzu bari in buga misali da ku iyaye mata masu albarka. Kuna ɗaukar cewa duk mace mai gashi kyakkyawa ce, ko gashi sifa ce ta me? Ta kyau a wajen mace. Haka ne, saboda Allah ya yi mace asali da gashi, amma ba haka ba ne ba. Yanzu wani ya fi son matarsa ta zama kanta kamar kwalkwabo ba kudo. Ba kwa ganin wasu matan askewa suke? Wallahi mazan su kuma suke sa su aske, baya son mace mai gashi. To da haka ba za ki zo ki gina ka'ida ki ce kawai duk mace mai gashi ita ce kyakkyawa ba. A wani lokaci za a ce farar mace ita ce mai kyau. A'a, wallahi wani ya fi son black beauty, baya son farin naki kwata-kwata, shi farin baya burge shi.
A wani lokaci za a ce doguwa, wani shi ya fi son gajeruwa wada. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala da ya tashi maganar halitta, bayan ya faɗi duk kamannin bayi, sai wa kansa da kansa kirari, ya ce fatabarakallahu ahsanul khaliqin. Godiya ta tabbata ga Allah da ya kyautata halitta. Kuma a wata ayar ya ce allazi ahsana kulla shay'in khalaqahu. Ubangijin da ya kyautata halitta duk wata halitta. Yadda zaki gane shine, macen da wani yake so, wani in an haɗa masa da Kano baya so. Macen da wani in yana da Kano zai bayar dan ya aura, wani da Kano in an haɗa masa baya so. To da haka da manzo Allah ya ce ana auren mace dan kyau, yana nufin a wajen mijinta ita kyakkyawa ce, ta fi kowa. To kila wannan kyan ne ya ɗauke shi zuwa ga aurenta. Wannan abu na farko kenan da ake yin aure dan shi. Abu na biyu, ana yin aure dan asali. Wani yana son ya auri 'yar sarauta, wani yana son ya auri 'yar babban gida, wani yana son ya auri mai matsayin rayuwa ita kanta. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma ana yin aure dan abin duniya. Wani yana son ya auri 'yar masu kuɗi, auren jari. To sannan kuma ana yin aure dan tarbiyya, dan addini. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to ku yi aure dan tarbiyya, dan addini, za ku yi arziki. Mun san dukkanin mai hikima da fasaha ya san bambanci tsakanin kuɗi da arziki. Ko? Kuɗi shine a baka yayin takardun kawai. Arziki a baka natsuwa da jin daɗin rayuwa da kwanciyar hankali. Yanzu akwai mai kuɗin da wallahi da zai rabu da kuɗin don ya samu kwanciyar hankalin wani talakan yana so. Akwai mai kuɗin da Allah ya ba shi kuɗin amma ya ɗebe masa jin daɗin kuɗin kwata-kwata. Kai ne daga waje kake sha'awarsa, amma azaba Allah yake masa da kuɗin. Akwai mai kuɗin da an ba shi kuɗin amma an ƙwace masa lafiyar cin kuɗin. Yanzu yadda kai talaka za ka je ka siyo madarar ka sacin ɗaya da ban bitanka, ka zo ka kirɓa shayi, ka zuba sukari yadda kake so, shi bai isa ba. Shi ga madarar nan suto suto, amma sai dai wani ya sha masa, bai sai ya sha ta ba. In kwa ya kuskura ya sha madara ko cikin cokali ɗaya, to ba ya wasa ba, wani sai an fita da shi wani. Sukari ko sai dai ya siyo a sha, amma ba dai shi ya sha ba. To amma Allah ya baka lafiya da kwanciyar hankali da natsuwa, ya ɗauke maka damuwoyin rayuwa, ko da ya baka ɗan kuɗi kaɗan, wannan shine arziki. Shine arziki. To da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ka auri mace ta gari za ka yi arziki. Ma'ana yana daga cikin abin da zai baka kwanciyar hankali da natsuwa da zaman lafiya shine samun mace ta gari a tare da kai. To Annabi sallallahu alaihi wasallama ya fassara mecece mace ta gari a wannan hadisin, amma kafin nan bari in koma mana baya cikin ayoyin Alkur'ani mu ga me Qur'ani ya fassara mace ta gari. Sai ki kasa kunne ki ji, tayu ke ce, tayu a cikin abu guda 10 da za a faɗa biyar kike da su, ba ki da biyar, to sai ki ƙoƙari ki nemi ƙari. Tayu a cikin biyar a 10 da za a faɗa biyu ma kike da su, kin ga aiki ya kama ki ba bacci. Tayu a cikin 10 da za a faɗa kina da takwas, sai ki gode wa Allah. Tare da haka sai ki zage dantse wajen ki ga kin ƙara. Tayu a cikin waɗannan abubuwan da za a faɗa kina da su, baki ma san kina da su ba. Da magani a gonar yaro, ga wani abu akan matar sarki da ido da ta gani. Tayu kina son ki tarbiyyantar da ƴarki ta zama mace ta gari, amma baki ma san hanyar ba. To sai ki saurara ki ji, insha Allah sai ki ɗan ƙudar aniya ta yadda za ki gina ƴaƴayenki mata su zama ƴaƴa na gari. Wani mai waƙar Hausa ya ce mace ta gari ita ce sila ta zaman lafiya. Zaman lafiya ga iyaye, zaman lafiya ga miji, zaman lafiya ga 'ya'ya. Amma mace in ta zama ba ta gari ba, wallahi iyayenta ma ba za su zauna lafiya ba. Ta rinka ɗauko musu magana kenan. In suka rakita, suka rakita, da ƙyar aka samu wani ya zo ya raba su da ita, to ba kwanta za su yi bacci ba. Akwai iyayen da sun san wallahi ko sun aurar da wance, wallahi hankalinsu bai kwanta ba, dan za ta dawo. Irin abin da Bahaushe yake cewa kowa ya sai rariya ya san za ta zubar da ruwa. Dan akwai iyayen da in ka kai musu ƙarar ƴaƴan su ce kashi, Allah ya na san za a rina, wai an saci zanin mahaukaciya. Akwai wani mutum da ya zo yake gaya mun, ya ce matarsa ce take masa sata, sai je ya gaya wa babanta. Tun yana rufe asirin, yana ɓoyewa, yana kawar da kai, har abun ya fi ƙarfinsa. Saboda kun san duk namiji na gari ba zai yi matarsa ta yi masa laifi ya fito public yana faɗa ba. In kai haka kanka ka kunyata, ta yi kun haihu ita uwar ƴaƴanka ce. To shikenan yayi abin da zai yi na ɓoyewa, abin ya fi ƙarfinsa. Kawai ran ne ya je ya samu babanta ya gaya masa, ya ce wallahi da uban ya dafa kai tsawon lokaci, sannan sai ya ɗago kai sai ya ce wani ka yi haƙuri, ni ma haka nake fama da uwarta, ashe abin nan wance ta gaje shi. To aga akwai matsala, akwai matsala. Ubangiji subhanahu wata'ala ya ce fasalihatu, mata na gari. Kalmar salihat jam'i ne na saliha, da muka ce almar'atu saliha, mace ta gari. To as-salihat, mataye na gari, bari ku ji me Allah ya ce game da mataye na gari suwaye. Sai ce qanitatun, su ne masu kunuti. Alƙunuti dai da kuke jin ana cewa alƙunuti, to amma sai dai a ka'ida ta musulunci, a ka'ida ta ƙur'ani, idan aka ce alƙunuti a maganar Allah da bawa, to wannan ana nufin biyayyar bawa ga Allah. Wani lokaci akan ce bawa ya wa Allah ƙunuti, ana nufin yana bin sa sau da ƙafa. Shine Allah ya ce ballahu ma fis samawati wal ardi kullun lahu qanitun. Bari dai duk halittar da ke sama da ƙasa lahu ta Allah ce, mallakarsa ce, kullun lahu qanitun, duk shi suke bi. Sai abin da ya shar'anta musu, sai abin da ya tsara musu, sai kaddarar da ya shirya musu, sannan suke bi. To sannan akan ce bawa ya ne wa Allah kunuti, ana nufin yana wata ibadar da Allah ya sa shi. Wancan kunuti da aka ce duk bayi suna yi, ana nufin suna bin Allah a kaddara, a tsari na rayuwa. Yanzu Allah shi ya kaddara mana duk wanda yake jin yunwa a cikin mu, me maganin yunwa? A ci abinci. Ko ka ce ba Allah, tunda akwai wanda tsagirancin su ya kai suka ce duniya ma ba Allah, amma ba su isan suna jin yunwa su yi wani abu ba, sai dai su yi ne, sai dai su ci abinci. To wa ya tsara in ana jin yunwa a ci abinci? Allah. Ko ka yadda da shi ko baka yadda, kuma baka isa ka sauka daga wannan ka'idarsa. Allah shi ya tsara idan ka ci abinci kuma abincin ya riɓe, dole ka je ka yi ne, dole ka yi bayan gida. Ko ka yadda akwai Allah ko baka yadda da Allah ba, in cikin ka ya cika ka ci abinci ya riɓe ya lalace, dole ka nemi ban ɗaki. Wannan ka'idar Allah ce, sunna ce ta rayuwa. To wannan ko kafirai sai ne wa Allah wannan biyayya. Allah ne ya kaddara mana duk ɗa namijin da ya balaga ya isa girma yana buƙatar ya mace. Duk ya macen da ta isa ta girma tana buƙatar ɗa namiji. Sha'awa da Allah ya halitta a jikin bayi, wannan ƙaddarawarsa ce, kuma dole ne kowa ya bi shi akan haka. Yanzu da duk duniya za a ce bari mu wa Allah tawaye mu canja, yanzu mu samar da wani abu da in an ji yunwa za a rinka yi ba cin abinci, wallahi ba a isa ba. Bari a ce likitoci su zauna su yi mana wani bincike, su samar mana da wata ƙwaya, in muka ci abinci ya rufe a cikinmu a daina kashi, a duk ma a daina yin gini da sokawai, a daina masai, kawai yanzu ga wani abincin da za a rinka ci babu ba haya, ba wanda ya isa wannan. Yanzu a ce duk duniya mai tawaye mu ce mu mun daina bacci, ƙarya ne. Duk mutumin da zaka ji ya ce wai yayi yajin aikin bacci, yayi yajin aikin cin abinci, ƙarya yake, barci yake kwana biyu ka gani, dole sai ya koma. Irin abin da Bahaushe yake cewa ne, dole a ce da mijin iya baba. Ai in Allah ya yi tsari ba wanda ya isa ya canja wannan tsarin. Allah shi ya tsara rana za ta fito ta yamma, ta gabas kullum kuma ta faɗi a yamma, kuma ba wanda ya isa ya canja mata hanya ya ce yau mun canja ranar mu za ta koma fitowa daga kudu ta rinka faɗuwa a arewa, ba a isa wannan ba. To wannan shine alqunutul am, qunuti biyayyar da ake wa Allah gamammiya, alqunutul qadari alkauni, biyayyar da ake wa Allah bisa ga kaddararsa da kuma bisa ga tsarinsa na rayuwa, ba wanda isa ya canja masa. Shine wallahu yahkumu la mu'aqqiba li hukmihi. Allah in ya zartar da abu ba wanda isa ya canja masa. To sannan akwai kunutin da mu musulmi muke wa Allah. Allah ya ce da mu mi sallah, Allah ya ce da mu mi azumi, Allah ya ce da mu mi aikin haji, ya ce da mu mu bi iyaye, ya ce da mu mi kaza mi kaza. Wannan alqunutul khas kenan, alqunutul shar'i.
Shine Allah madaukakin sarki ce hafizu ala salawati was salati wusta wa qumu lillahi qanitin. Ku kula da salloli, musamman sallar la'asar, ku tsayi ga Allah kuna masu yi masa da'a, kuna masu yi masa alkunuti. To wannan na ba ku ka'ida ta farko akan kalmar kunutu. Kunutu tana nufin biyayya, amma in a maganar Allah da bawa ne, to ana nufin bawa ya bi Allah. To sannan kunutu tana zuwa da ma'anar biyayya, amma ba a maganar bawa da Allah ba, a maganar miji da mata. To duk inda Allah yake maganar miji da mata sai ya kawo kalmar kunuti, ma'anarta dai shine biyayya. To amma a nan abin da ake nufi biyayyan mace ga mijinta idan tana da aure, in ba ta da aure biyayya ta ga iyayenta, in ba ta da iyayen sai yayye, biyayya ta ga yayyanta, in ba ta da yayye sai kawunnai, biyayya ta ga kawunnanta. Ma'ana dai ita mace ba ta zama ta gari a matakin farko sai tana biyayya ga magabacinta. Shine Allah ya ce fasalihatu, matan ƙwarai, mata nagari, qanitatun, masu biyayya ne. Da haka ya ƴar uwa, ki buɗe kunnen ki ji. In kina da iyaye, bin iyayenki shine nagartarki cikin abin da ba saban Allah ba. Domin duk wani wanda Allah ya ce ka bi shi ba Allah ba, ba annabi ba, to biyayyar wannan din sharaɗinta shine in bai umarce ka da saban Allah ba. Yanzu da za a samu wata mahaifiya ballagaza ta rinka sa ‘yarta ta rinka zuwa ta yi zina don ta samo mata kuɗi, to wannan ‘yar ba za ta yi wa uwar biyayya akan wannan ba. In kuma ta bi ta, to in an je lahira da uwar da ‘yar duk Allah kona su zai. ‘Yar ba za ta ce ya Allah ai uwata ce ni tirsasa ni ta yi ba wannan, saboda Allah ya ba mu ka'idar bin iyaye sai in ba su umarce mu da sabon Allah ba. Shi yasa Allah ya buga mana misali da Annabi Ibrahim, mahaifinsa ya ce da shi ya bauta gumaka amma bai bi ba. Sai Allah ya ce to haka za ku rinƙa wa iyaye, in sun ce ku saba mun kar ku bi su. Wa in jahadaka litushrika bima laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma. In iyayenka suka ce ka saba mun kar ka bi su. Manzo Allah ya sallallahu alaihi wasallam kuma ya ce la ta'ata li makhluqin fi ma'siyati al-khaliq. Kamar yanzu ne a samu wata mata daga cikin mata wanda muna samun irin wannan cases din, sai ta ce mijinta baya son ta sa hijabi. Da yawa wasu mata suna rigima da mazansu, musamman in ballagazan namiji ne kuma ya auri macen da shi yana ganin tana burge shi, halittar ta tai mata tai masa, to sai ya riƙa siyo mata kaya na kwalliya na ado, kuma sai ce shi ba son ta riƙa sa hijabi. Wani lokaci zaka ga har miji yana cewa wallahi ke yar ƙauye ce, ke ba gidajiya ce, ke ba ki waye ba. Akwai matan da da yawa suna gaya mana sanadiyar haka mazan su suka jawo musu maza suna bin su. Zai sa ta yi kwalliya, ya siyo mata kaya na alfarma, ya ɗauke ta a mota yana yawo da ita, abokansa su gani. Wani abokin daga nan zai san yadda zai rinka kulla alaƙa da matarka. In an yi sa'a mai tsoron Allah ce ta ki, in ba mai tsoron Allah ba ce sai tafiya ce tafiya, ba ka sani ba kai ka kaita. Akwai mahaukacin namijin da ya san matarsa kyakkyawa ce kaza kaza, kuma zai buɗe ƙofar gidansa ya ba da izini wai abokansa za su rinka zuwa cin abinci, ko yana nan ko baya nan. Ba laifi ba ne abokanka su zo su ci abinci a gidanka, amma da wani sharaɗi da wata ƙa'ida. Akwai namijin da zai gayyato abokai ya sa matarsa ta ciyo kwalliya, kwalliyar da shi kaɗai ya kamata ya ga irin wannan kwalliyar, amma zai ce ta fito ta zo ta gaishe su, kuma manufarsa wai a ga ya auri kyakkyawan mace. To a irin wannan ba za ki wa mijinki biyayya ba, domin zai kai ki ga halaka, zai jefa ki a cikin wuta. Da haka da muka ce kunutin mace ga mijinta shine ke masa biyayya, shi ma banda a cikin sabon Allah subhanahu wa ta'ala. Da yawa daga cikin mata akan kai su a baro ta wajen son su bi maza ko su bi iyaye, sai mijinta ya sa ta tana aikata ba daidai ba, saboda ta san an ce aljannan mace na ƙarƙashin kafan mijinta, sai kin bi mijinki za ki shiga aljanna kaza kaza. To ita kuma bata san bayani na addinin musulunci da ka'idar biyayya ba. Musamman wata idan daga gidansu za a kai ta gidan miji, za a ce to ki bi mijinki, miji kaza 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 kaza. Su iyaye suna ganin tsakani da Allah sun sauke nauyin da ya rataya a wuyansu na su nuna miki ki bi miji. To idan aka yi rashin sa'a Baki san ka'idar biyayya ba, sai wani mijin ya tasa ki sai ya ta amfani da wannan damar kuma ya kai ki ga wuta. Akwai matar da za ta zo ta ce maka mijinta ya daɗe yana saduwa da ita ta baya, saboda ita an ce ta bi miji, duk abin da miji yake so a yi masa. Ba haka ba ne ba, banda abin da ya saba wa shari'a musulunci. Ina fata an gane. Akwai iyayen da su suke kai 'ya'yansu su baro. Da yawa yara fanɗararru, ɓatattu, marasa tarbiyya, musamman mata a yau, za ku ga babban abin da yake ruɗarsu shine ai iyayensu su ne musu addu'a. Mace za ta je ta yi karuwanci, ta yi fasikanci, ta kawo iyaye, ta kawo kuɗi, ta kawo iyayenta, sai su ce Allah ya miki albarka. To wallahi ba wai iyayenki su ce Allah ya miki albarka ba, billahi allazi la ilaha illa huwa, in akwai abin da ya fi Allah ya miki albarka, in dai sabon Allah kike, wannan albarka ta banza ce. Hasali ma su ma ba su da albarka, ballanta na su same ki. Ba irin wannan albarka Allah yake nufi ba. Shi yasa za ku ga ire-iren waɗannan yaran da suke fakewa da su, su iyayensu suna sa musu albarka, a ƙarshe da su da iyayen sai sun yi kuka, sai sun yi takaicin rayuwa. To ina maganar albarka? Ai albarka tana samuwa ne in an bi Allah. Dan albarkar gaba ɗaya ai ta Allah ce. Ai kai ko wajen faɗin ita uwa ba za ta ce ke wancan ne miki albarka ba, sai dai ta ce me Allah ya yi miki. To shi kuma Allah yana da nasa ka'idojin yin albarka, sai kin bi shi. To dan haka dai mu fahimta da kyau, nagartan mace a matakin farko shine ta zama mai biyayya ga magabatanta. Idan kina da miji, mijinki, in kina da iyaye, iyayenki, in yayanki ne ke kula da ke, yayanki, in kawunnanki ne, kawunnanki. Matakin farko da mace za ta zama ba ta gari ba, ta zama ba ta biyayya ga magabatanta. In mijinta ne ta fanɗare masa, in iyayenta ne ta fanɗare musu, in yayanta ne ya ta fanɗare masa, ko ma wane ne jami'inta ta fanɗare masa. Ku gane, fanɗara da ƙin bin na gaba ta kowa ba ta haifar da ɗa mai ido, amma musamman ta mace ta fi illa. Saboda ita mace darajar da Allah ya yi mata ya sa ba za ta taɓa zama ita kaɗai ba. Don ƙimarta da darajarta Allah ya rataya wa sauran al'umma kula da ita. Za ku ga lokacin da mace take yarinya, ladan da aka ba wa iyaye na tarbiyyarta ya fi ladan da aka ba wa iyaye na tarbiyyar ɗa namiji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna hadhihi albanat man ibtuliya bi shay'in minhun fa asana ilayhin kunna lahu sitran minan nar. Kun ga 'ya'ya mata, duk wanda Allah ya bashi su ya tsaya ya kula da tarbiyyar su, to za su kai shi aljanna. To kuma al'aksu bil aksi tamaman, idan Allah ya baka tarbiyyar 'ya'ya mata ka banzatar da su, ka ballagazar da su, to wallahi wuta za su kai ka da kafarka. Amma ba a ce ba duk wanda Allah ya bashi ta ɗa namiji ya masa tarbiyya za a bashi aljanna, ba a faɗi wannan ba da nasi, tare da cewa haka ne, amma dai shari'a ba ta furta ba. Babu wani hadisi da ya faɗi idan kai tarbiyyar ɗa namiji za ka shiga aljanna, duk da an san za ka shiga, amma me yasa a ƴa mace aka ce in kai tarbiyyar ta za ka shiga aljanna? Dan a baka ƙarfin gwiwa da courage, kuma a girmama ta, a mutunta ta. To haka nan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da kika girma, iyayenki suka gama tarbiyyar ki, suka mika ki ga miji, annabi yayi ta jan kunne na maza su kula da matansu. Allah yayi ta jan kunne na maza su kula da matansu. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi azabar da Allah zai wa namijin da yake tozarta matarsa. Annabi har yana shimfiɗar ajali zai bar duniya yana ina gama ku da Allah da haƙƙin raunana guda biyu, mata da yara ƙanana. To kaga wannan duk dan ayi wa mace gata ne. To ki sani duk lokacin da wani ya zo ya zuga ki ya ce ai ke yanzu zaman kanki kike. Yo a Hausa ma aka ce mai zaman kanta me ake nufi? Ta banza. Yanzu har yanzu duk da lalacewar tarbiyyar da muke ciki a ƙasar Hausa, yanzu da za a zo a ga wani ƙanƙararren gida sai a ce wannan gidan hajiya wance ce, amma ba miji ba uba ba kowa, ita kaɗai take zaune. Wannan gidan in kika ga ƴarki tana shiga sai kin ja mata kuɗi, ahir abin tsoro ne. Amma gida ko mun gaza wasan aka nuna na namiji ne abin alfahari ne. To amma bari ku ga wata hikima ta Allah. Ke da in kika yi gidan kanki kika shiga kike zama abin zargi, ake kyamata ki a wajen masu hankali da tarbiyya, ake sa miki alamar tambaya. To amma yanzu da namiji zai je ya tara kuɗinsa ya kyankyara ƙaton gida, gidan ba zai cika gida ba sai da wa? Sai da mace. Kuma abin da zai baki mamaki, shi ya gina gidan, amma za a ce gidan wance. Akwai wani kawun mu Allah ya masa rasuwa, ya daɗe yana aikin gwamnati, ya sha aikin gwamnati, ya tara kuɗinsa, ya ritaya, ya yi ƙaton gidansa.
Suka tare da matarsa. Wata rana kawai ya fito ƙofar gida yana zaune yana shan iska, sai ga wata ƙawar matarsa ta zo za ta shiga gidan. Ita bata san gidan ba, kwatance aka yi mata. Da ta zo sai ta ce, "Da Allah nan ne gidan wance?" Ta faɗi sunan matar. Sai ya ji haushi kamar ya kwaɗa mata mari. Da yake yana da barkwanci ya kasa jurewa, sai da ya bari ta shiga gidan, sai ya zo ya samu mata ya ce, "Ke kika ce mata gidanki ne? Ke kika gina?" Ta ce, "To ya za ka yi, gidana ne." Kuma haka ne. To wannan yana daga cikin girmama mace da mutunta ta da Allah subhanahu wata'ala yi. Mijinki ya gina gida amma ki ƙwace masa sunan gida, ba ko sisinki a gidan, amma a rinka gidan wanci. To da haka mu gane wannan, domin abin da yasa na yalwata harshe a ƙarƙashin wannan magana, yana daga cikin abin da yake jefa mata a bala'i da gararin rayuwa. Wallahi wannan fanɗarewa, matakin farko da mace ta fanɗare to ta gama lalata rayuwarta. Duk abin da zai biyo mata baya ba za ta taɓa ganin haske ba. In iyaye kike da su kika fanɗare musu, in miji kike da shi kika fanɗare masa, in yaya kike da shi kika fanɗare masa. Ki fahimci lokacin da iyayenki suke matsa miki wance, kimanta ki suke. Abu mai tsada tattalinsa ake yi, abun banza shi ake banzatarwa. Yanzu kwandon shara a waje ake zubar da shi, amma gwal a ina kuke aje gwal? A uwar ɗaka. Wata idan ta ɓoye gwal ɗinta ka ce ɗauko min, ita kanta kafin ta ɗauko sai ta tsaya ta yi tunani a ina ta sa shi. In aka ɗauko gwal za ku ga a inda ake aje gwal ma na daban ne, ɗan wani akwati ne mai kyau, a ciki sai an yi shimfiɗar auduga. Wai me yasa? Saboda ƙimar gwal da darajarsa. To haka Allah yake so mata su kasance. Shi yasa a ayoyin da na karanta mana a baya, duk inda Allah zai sifanta matan aljanna sai ya ce a rufe suke, a kawwama suke, a killace suke. Hurun maqsuratu fil khiyam ka'annahunna baydun maknun lam yatmisuhunna insun qablahum wala jan. Da ire-iren waɗannan ayoyin duk dan a nuna ƙimar mace da darajarta yana cikin killace ta. Amma da zarar mace ta fita ta ballagazar da kanta, to fa waccan kima da daraja da ake cewa mace tana da shi, wallahi ba ta da shi. Akuya sai ta fi ta daraja. Abinda za ku ga yau wasu da sunan wayewa suna ƙoƙarin su kwaikwayi akuyoyi. Allah ya sutunta ki, ya mutunta ki, ya yi ki mace, ya yi ki mai hankali, ya baki suturar da za ki kimanta kanki da rufe jikinki. Amma sai ki zo kina neman ki fito da tsaraici. Akuya ita ce Allah ya mata jelar da za ta rufe tsaraicinta, amma take tafiya tana ɗagawa. Shi yasa akuya a kowane lokaci tana cikin barazana. Ɗanta zai iya neman ta, yayanta zai iya neman ta, ƙaninta zai iya neman ta, wani ƙaton bunsuru a layi zai iya neman ta. Saboda me? Saboda ta banzatar da kanta. To da ka iyaye mata masu albarka, masu daraja, ku kimanta kanku da kimar da Allah ya muku. Duk wani wanda zai kira ku ya nuna muku kun waye, ku zo ku yi gogayya da maza, wallahi so yake ci amanar ku. Cin amana shine so yake amfani da ƙuruciyar ku, da ƙuruciyar ta ƙare zai watsar da ku. Yanzu ki kalli fitsararriyar yarinyar da ta fi kowace fitsara a unguwarku in kin santa. Kila lokacin da take tashan balaga, take tashan fitsarar, kyau take takama da shi. Samari yan birni suka zo suna ɗaukar ta, ba ta shekara 10. Ki gani, billahi lazi ba wai saurayi dan birni ba, dan ataba unguwarsu ba zai kula ta ba, ya fi ƙarfinta. Wata uwa tana so ta yi wa ‘yarta darasi akan kimar mace da kuma yadda kimar mace take zubewa. Yarinyar ta tashi tana da kyan halitta, ana kawo mata ɗauki, ana kawo mata hari, samari suna yi mata layi. Sai uwar ta kira ta tace, "Ke wance, ki bi duniya a hankali, dukkan nan naki daga waje na kika gaje shi. Bari in gaya miki gwagwarmayar da na gamu da ita a rayuwa, amma ba zan ce miki komai ba, ga wata ka'ida zan baki, je kiki gwada ta ki gani." Ta ce, "Ina ne hanyar da mai martaba sarki yake wucewa?" Sarkin garinsu take nufi. Ta ce, "Waje kaza." Sai ta ce, "To ki kwalliya, ki je ranar da sarki zai wuce, ki je ki faɗi a gabansa, ki ihu, ki buɗe ƙirjinki haka ki gani." Sai yarinyar ta je ta gwada, ta yi kwalliya, ta yi ado, sarki ya taho, ana sarewa, ana algaita, ana ɗan giwa ɗan zaki, takawa ka lafiya. Kawai sai ta faɗi ta baje ƙirjinta. Sarki ya tsaya ya kalle ta, ya tsaya aka ɗauke ta aka yi komai. Sai da ya ga an killace ta, sannan sai ya wuce. Sai ta koma gida ta ce, "Mama, kin ji abin da ya faru yau, sarki ya tsaya ya kalle ni, yayi kaza ai kaza." Ta ce, "To madalla." Sai da aka sake sati ɗaya sai ta ce, "To je kiki sake gwada abin nan da kika yi mu gani." Da ta je ta sake yi rana ta biyu, Da sarki ya duba ya ga ita ce, bai tsaya ba, sai ya wuce. A ranar sai sarki ya barta da waziri da sauran hakimai. Ta zo ta gaya wa babata, ta ce yau na samu kulawa amma ba irin kulawa farko ba. Sai ta ce to madalla. Sai da aka sake kama wata sai ta ce to je ki sake gwadawa. Ta je ta sake gwadawa. A rana ta uku, gwaji na uku, sarki bai tsaya ba, waziri bai tsaya ba, duk manyan hakimai ba su tsaya ba, sai aka bata da fadawa. Ta zo ta gaya wa babata, ta ce to kin ga yadda ake ci gaba ana komawa baya, ana ƙara gaba ana komawa baya. A rana ta huɗu da ta je ta yi har fadawa ba wanda suka kula ta. Ta ce to wannan shine rayuwar mace. Ranar da kika fara tashin balaga kina fitsara, manyan gari za su so ki, amma kina gaba ne fa kina yin baya. In yau ke karuwar wane ce a gari, to gobe ya fi ƙarfinki, sai dai ki koma karuwar yaransa. Ana nan ana nan, yaran ma in sun gama da ke za su mai da ke wajen yaransa. Da haka da haka za ki ƙare ki zama magajiyar karuwai a kan titi kina bara. Rayuwar ta kama, an gama da ke kenan. To amma lokacin da Allah ya miki kima, ya miki daraja, ake rububinki, in kina da hankali da tunani, maza nemi namijin ƙwarai ka yi aure, to kin mutunta kanki. Kina wannan auren za ki zo ki haifi 'ya'ya, darajar ki a nan ba raguwa ta yi ba, me ta yi? Gaba kika yi. Yanzu mijinki yana nan yana nan, ƙarfinsa zai ragu, sai ki ga 'ya'yanki sun taso. Abin da yanzu mijinki ba zai iya miki ba, ba za ki rasa shi ba, sai ma ki daɗa samun ninkin ba ninkin sa, 'ya'yanki za ki su zo su ne miki sama da wanda miji yake miki. Domin lokacin da mace take da miji, in ta ce ba ni kaza, zai iya cewa ba zan bayar ba, ni kaza zan baki, ya baki kaɗan ki haƙuri. Amma lokacin da kika zama uwa, duk abin da kika yi wa 'ya'yanki request su baki, da rawar jiki za su kawo, ba sa son ɓacin rai. Ana nan ana nan, in kin haifi 'ya'ya mata, to fa kin daɗa baza capacity, shiyar ki ta daɗa faɗaɗa. Yanzu 'ya'yanki maza su yi miki, 'yanki mace ta yi miki, sirikinki ma ya zo ya yi miki. Ana nan ana nan, in kika yi jikoki, capacity ya ƙaru. To haka rayuwar 'ya mace take, haka ake samun daraja da kima. In kin bi hanyar daidai, daraja tana nan, amma la in kika bi hanyar banza, ko ke wace ce, sai kin zama abin tausayi. Yanzu in ba ku ƙaramin misali, ba ana beauty contest ba, zaɓen sarauniyar kyau? Ku ga duk wata fitsararriyar yarinyar da aka yi mata zaɓen sarauniyar kyau, aka ce ta fi kowa kyau a garinsu, wanda wannan zaɓen in an gaya muku ƙazantar da ake a cikinsa, sai fa an yadda mace za ta iya komai sannan ta zama zaɓen sarauniyar kyau. Wata da kin ganta kin ga banza kan dala ce a garin, ba ta kai ki kyau ba, amma ya aka yi aka ce ta fi kowa kyau? Kyan abin da ake nufi a mahanga ta fitsararrun duniya, rashin kunya ake nufi. Za ta iya runguman namiji, za ta iya tsaraici, za ta iya kaza, duk wani iskancin duniya an gwada ta za ta iya. To shine sai a bata lambar ta zama sarauniyar kyau. Sai a dawo ana manna hotonta tana tallan sabulu, tana tallan kaza, tana tallan kaza. Abin da zai ba ku misali yadda za ku gane, wacce aka zaɓe ta sarauniyar kyau a shekarar da ta wuce 2023, yanzu ba ta nan ne? To amma yanzu a 2024 ita za ta zama? Kyan gushewa yayi? Kima ce ta zube. Saboda ita hanyar banza in dai mace za ta bi ta, kina zurfi ne kina karyewa, kina gaba darajar tana karewa. Kuma ki kalli abin da yake ɗaukar fitsararru zuwa gare ki, ai kyan jikinki ne, ai kyan kirjinki ne, ai kyan bayanki ne, ai kyan dirinki ne. To wannan abin ba tabbatacce ba ne, ba tabbatacce ba ne. Amma in kika sanya shi ta hanyar da Allah yake so, ko da a zahiri yana raguwa, amma darajarsa kuma tana nan. Yanzu duk matar da ta haifi 'ya'ya, ta yi zaman aure, ta shayar da nono ga 'ya'yanta, ko da nononta ya zube a zahiri, amma kimarsa tana nan, saboda tana da mijin da ya san darajarta, tana da 'ya'yan da wannan nonon bai zuba a banza ba, su ta shayar, kuma wallahi sai sun tashi sun biya ta ladan wannan abin da ta yi, ta hanyar biyayya, ta hanyar albarka, ta hanyar kaza, ta hanyar kaza. To amma matar da ta zubar da nononta ta hanyar karuwanci, ta lalata jikinta ta hanyar fitsara da ballagazanci, to nonon ya zube a banza. Za ta zo lokacin da ba nonon, babu abin da zai ɗauki nauyin rayuwarta a madadin nonon wanda ta yi amfani da shi na biyayya ga Allah ta hanyar aure ko shayar da 'ya'ya. Da haka 'ya'yan uwa mu sani, al-salihat, matan ƙwarai, qanitat, su ne masu biyayya. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama wata rana, kamar yadda muka sani a ayoyin suratul tahrim, ya samu saɓani da matansa, wanda kowace mace za ta iya saba da mijinta. Duk nagartar mijinki zai iya saba miki, duk nagartar matarka za ta iya Saba maka. Shi yasa Bahaushe a hikimar zance ce mata da miji sai Allah, ba a shiga tsakani, ba a shiga tsakani. To wani saɓani ya faru tsakanin annabi da matansa, sai Allah ya shiga faɗa. Saboda shi Allah subhanahu wataala ba abin da zaka taɓa masa ka ga fushinsa irin ka taɓa masa annabinsa ko addininsa. To da aka taɓa annabi, kun ga dai matan annabi ne suka taɓa annabi, amma Allah sai da ya fusata ya rama masa, ya shiga faɗan, ya tsawatar musu, ya ja musu kunne. To cikin abin da Allah ya ce asarabuhu in tallaqa kunna ay yubdilahu azwajan khayran min kunna, sai ya ce muslimatin mu'minatin qanitatin ta'ibatin abidatin sa'ihatin tayyibatin wa abkara. Wannan su ne sifofin mace ta gari. Kalmar qanitat an faɗi ta a wannan ayar, kuma ga ta can a cikin suratul nisa, fasalihatu qanitatun. To sannan sai Allah ya ce hafizatun lil ghaib. Mace ta gari tana ɓoye, tana kiyaye ƙimarta da darajarta, da ƙimar mijinta in tana da aure, da ƙimar iyayenta, da ƙimar ƴaƴanta lil ghaibi, a lokacin da ba mai ganinta. Yanzu akwai yara matan da a unguwarsu ustazai ne, za ta sa hijabi za ta je islamiyya, amma da ta kunshe hijabin ta bar wajen, da ta sa hijabin ta bar gaban iyayenta ko ta bar garinsu ko ta bar gidan mijinta, sai a je a kama ta a hotel tana iskanci. Kun san yana daga cikin abubuwan da Allah ya jarabce mu da shi na musiba a wannan garin. Matan aure suna zuwa hotel, ta fita da hijabinta sum sum sum, sai ta bar unguwa sai ta tafi hotel su je su haɗu da wani fasikin namiji. Ko kuma ya a wajen iyayenta, iyayenta ba za su taɓa tsammanin yarsu tana haka ba, amma lalacewar zamani da fanɗara, yara sai su tafi hotel su je su sheƙi aya, in za su dawo su gyara hijabinsu da komai kuma su shigo unguwa. To in ba a fatattaka irin waɗannan hotel ɗin, tarbiyyar 'ya'yanmu tana cikin barazana, tana cikin garar.
To shi ne Allah ya ce mace ta gari ita ce wacce ko mijinta baya nan ba ta shirya wani appointment na saɓon Allah a bayan idon mijinta. Ya ta gari ba ta shirya wani appointment na saɓon Allah a bayan idon iyayenta. Uwa ta gari ba ta shirya wani appointment na saɓon Allah a bayan idon 'ya'yanta. Saboda ta san in 'ya'yanta ba sa ganinta, Allah yana ganinta. Kuma amanar kanta da aka bata ba 'ya'yanta ne suka bata ba. Amanar kanki da aka baki ba mijinki ne ya baki ba. Amanar kanki da aka baki ba iyayenki ne suka baki ba, waye baki? Allah. Domin shi ya hana zina, shi ya ce ki kare kanki, shi ya ce ki tsare mutuncin kanki. Iyaye kawai taimakawa suke wajen abin ya tabbata, amma ba nasu ba ne ba. Yanzu idan kin yi zina ba iyayenki kika saba ba, duk da ba za su ji daɗi ba, amma kika saba wa farko? Allah, Allah. To da haka yana daga cikin nagartar mace, ko mijinta yana nan ko baya nan, tana tsare doka Allah. Sai mu koma wancan hadisin da manzo Allah yake faɗan mace ta gari, ya ce ad-dunya mata wa khairu mata'iha al-mar'atu saliha. Sai manzo Allah ya ce man idza nazarta ilaiha sarratka, mace ta gari in ka kalle ta za ta faranta ma rai. To shine sai malaman musulunci suka ce yana daga cikin nagartar mace, ko yana daga cikin abin da ake nufi na tsare kanta kafin mu zo nan, idan mijinki baya son ki hulɗa da wance, ki rabu da ita. Yanzu yana daga cikin fitintunin da suke damun al'ummar mu, mata su rinka hulɗa da waɗanda mazan su ba sa so. Wani namijin baya son wata ƙawar, baya son wata maƙociyar, amma sai ki dage sai kin yi hulɗa da ita. Adadin auren matan da ya mutu saboda suna hulɗa da wasu mazan da mazan su ba sa so bayi da adadi a cikin mu. Musamman yara 'yan mata matasa da ake musu aure a kai su sababbin unguwanni, sai su je su tarar da wata babba a unguwar, amma babbar banza, ta rinka ɗora su akan keken ɗora. Mijinta ya fita, wai sai ka ga wasu saboda lalacewa, wai abinci ma a yi karo karo a zo gidan wancan a haɗa a dafa a yi hira, har a yi wanka a gidan, a aro fina-finai a kallo. Mijinta baya so. To wani lokacin abin da yake faruwa, sai in Allah yana son ya tona miki asiri, kin daɗe kina yi, wata rana sai mijinki ya fita da makullinsa a gida, kuma wallahi ba shi ne a ba, amma Allah ne yake so ya tona asirinki, sai a dawo sai a tarar ba nan. To a ka'idar namiji, idan ya same ki kin ci amanarsa sau ɗaya, abin da yake ɗauka duka gaba ɗaya rayuwar cin amanarsa kike yi, abin da yawan mata ba sa ganewa.
Idan yanzu mijinki ya kama ki da zargin kina chatting da wani namiji, to babban haɗarin da kika jefa kanki, in kina da ƴaƴa, duk ƴaƴanki kin sa musu alamar tambaya. Wallahi in za ki rantse masa da Ka'aba da Qur'ani da Attaura da Zabura, ki ce ke ba ku taɓa haɗuwa ba, wallahi zuciyarsa ba za ta yadda ba. Abin da zai ɗauka yanzu duk ƴaƴan nan ma ba nasa ba ne. Kuma ko da kuma daga cikin baki taɓa haɗuwa ba, to me ya jawo haka? Bahaushe ya ce maganin kar a yi kar a soma. Kuma na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo, ko na shiga ban ɗauka ba ba ta fidda ɓarawo. Da haka mace, mata, ku kiyaye wa kanku mutunci, ku kiyaye wa kanku kima, ku kiyaye wa kanku abin da za ku jefa rayuwarku a bala'i da rayuwar 'ya'yanku da ta iyayenku. Namiji idan ya je wani abin kunya, abin kunya yana taƙaita a kansa shi kaɗai. Amma ita mace in ta yi abin kunya, ta jefa 'ya'yanta a bala'i, ta jefa surukanta, ta jefa iyayenta, ta jefa kowa saboda ƙimarta da darajarta. Domin ke uwa ce, kina haihuwa, duk da namiji yana haihuwa amma shi baya ciki, shi baya ciki. Yanzu namiji dan ya je ya ga wata mace, ya ce ta masa ciki ba, in ya canza gari ba za ma a san yayi ba. Amma ke kika kuskura kika je kika yi ciki, duk inda kika je wannan abin yana bin ki na tarihi, sai ya ci miki. Kuma kin san wata jarabawa da Allah ya muku wacce ba kwa ganewa. Su maza ba su fiya daɗewa suna magana ba. Namiji yanzu zai ɗauki magana ya haya gaga. Namiji yanzu za a ɓata masa rai ya faɗa ya bambami, amma da ya kwana abin ya wuce. Amma mace sai ta riƙe wa uwarta laifin shekara 100. Kuma ku yanzu nan sai ku ɗauki magana daga nan ku kai ta wata duniya. Amma namiji yanzu abu zai faru a nan, daidai da wata unguwa ba zai kai labarin ba, ya ƙare a nan. Amma idan kika yi wani abin kunya a nan, wallahi wata ƙawarki tun daga ƙauye sai ta ɗauko labarin ta zo ta faɗa. Saboda ku mata kuna da sauƙin yaɗa labari. Yanzu nan wata idan ta san gidanki, in tana so ta yi miki shegantaka, sai ta zo gidan maƙota kawai sai ta ce fitsari take son yi, kuma ba fitsari ya kawo ta ba. Ta ce bai wa Allah, wallahi shigowa ne in sha ruwa. Sai an ba ta ruwan ta sha ta yi ƙasa, ce to Allah sarki, wallahi kin kyautata min baiwa Allah. Ai ko kamar a unguwar nan taku akwai wata Ladidi. Wani wata ke so ta a wace Ladidi kuwa? A wacce aka kawo ta daga ɗan Madango. A ai makociya ta ce. Oke, to Allah sarki, ashe a nan ke aure. To ni ne ba za a ji a bakina ba. To kuma menene? Sai ta fedar. Kun ga strategy da ta bi, hanyar da ta bi daki daki, saƙon kawai sai take ta zo ta faɗa aibinki. Kuma mata ku kuke haka. To kaga duk abin da zai fitar da mace abin kunya, in namiji zai ɓoye abin kunya ɗaya, mace ya kamata ta ɓoye a cikin adaka adaka dubu, saboda nata ya fi fitowa. To sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta gari ita ce wacce idan ka kalle ta za ta faranta ma rai. Me ake nufi da mace in ka kalle ta za ta faranta ma rai? Malamai suka ce a nan ana magana ne da macen da take da aure, kuma ana magana ne da mijin mace. Nagartakki a wajen mijinki shine ya zama idan mijinki ya ganki yana fara'a. To a nan ƙalubale ne akan kowace mace ta san me yake sa mijinta fara'a don ta rinƙa yi. Ita fara'a da kuka da dariya da kuke gani dalili ne ke jawo su. Duk wanda aka yi shi ba dalili ba, to an samu matsala. Yanzu da wani zai zo ya tuntsura dariya yana kallon ki, ha ha ha, me za ki ce? Ɗayan biyu ne, ko ki ce masa mahaukaci, ko ki tsargi ki ce to me ka gani a jikina kake min dariya, sai abin ya zama faɗa. Hakan ma wani zai zo a gaban ki ta rushe kuka, me ya faru? Ni ba komai. Eh, to ɗayan biyu ne, ko mahaukaci ne ko ɗaya miki yake. To da yawan mata su sun ɗauka dariya kawai yin ta ake ba dalili. Yanzu mace idan tana da abokiyar zama, in mijinta ya shiga ɗakin abokiyar zama ta yana tuntsura dariya, ita in aka zo ɗakin ta ba a yi dariya ba sai ta haɗa rai, ita dan ne ba za a yi mata dariya ba. Ba wannan ya kamata ki ba. Abin da ya kamata ki nemo dalilin da ya sa yake dariya a can. A dabarunku na mata, gane me yake sa shi dariya a can, sai ki sai ma ki ninkin barinki. Amma kawai ki zo ki ce ai ni kayi dariya a can, ni ba kai dariya ba. Abin tambaya shine, ke ma a wajen ki abin dariyan ya faru bai ba? In abin dariyan ya faru bai ba, to shine sai ki tsargo. Amma abin dariya kwata kwata bai faru ba, kawai mai gida ya shigo sai ya tuntsura miki dariya, sai ki ce kai, anya mutumin nan ko bai gamo ba.
To da haka malamai suka ce abin da ake nufi in mijinki ya ganki yayi murna, yayi farin ciki, yayi annashuwa, wannan ba zai yi ba sai da abubuwa da yawa. Daga cikin abubuwan dole ki zama kina da tsafta, musamman kula da abin da ya shafi fuska. Fuska ita ce farkon abin da ake gani a yi analysis akan mutum, a fayyace shi. Da fuska ne muke cewa wane kyakkyawa ne, da fuska ne muke cewa wane mummuna ne, da fuska ne muke gane wane yana farin ciki, da fuska ne muke gane wane yana cikin damuwa. Shi yasa Bahaushe ya ce labarin zuciya a tambayi fuska. Ku kula da fuskokinku. Ko kuka kika yi, kar ki bari mijinki ya gane kin yi kuka. Jarumar mace ba ta bari mijinta ya gane tana cikin baƙin ciki da damuwa, saboda da ya gane kina farin ciki da damuwa, to wannan kina cikin damuwa, to wannan damuwar shi za ta dawowa. Ba yadda za a yi kaga mutum yana kuka kai kuma ka hau masa dariya. In kai masa haka kayi ne, kai masa cin fuska, ba ka nuna damuwa da damuwarsa ba. Shi yasa Nana Aisha ta ce ban taɓa nuna wa Annabi ɓacin raina ba. Annabi zai ɓata wa Aisha rai. Kun ga dai yarinya ce mai ƙananan shekaru, amma da yake ta samu tarbiyya ta iyayen da, ta samu training wanda ya kamata ya mace ta samu, ta ce ba na bari Annabi ya gane ina ɓacin rai, har sai da shi a dabararsa ya iya ganowa. Wata rana Annabi ya ce Aisha, na fa gane in ranki yana ɓaci, in kina fushi da ni ina ganewa, in kuma muna farin ciki muna zaman lafiya ina ganewa. Ta ce subhanallahi, aiki ya ɓaci, ya ake ka gane? Saboda ɗorewa miji damuwa ake yi. Ya ce to ai na gane idan muna faɗa da ke ba kya kama sunana in za ki rantsuwa, sai dai ki ce wa rabbi Ibrahim. Amma idan lafiya lau muke, bayan kin yi min fara'a dan soyayya ko rantsuwa za ki, sai kin ce wa rabbi Muhammad. Wannan yana daga cikin dabarar mace. Sannan kar ki zama fuskar ki irin abin da 'ya'ya mata suke tanada a fuskar su ba ta tanada da shi. Kwalli, domin Nana Aisha ko wata daga cikin magabata take gaya wa ƴarta, kar ki bari idon ki ya rinka furri ba kwalli. Kwalliyar fuska tana da tasiri, amma abin da ya fi komai nuna kwalliyar mace shine ne kwalli, kwalli. Amma wata mata za ka ga idon ta furri kamar ta yi kuka, idon ta furri kamar tana ciwon ido, idon ta furri kamar tana ta kaba, kuma ta haɗa ido da miji. Wannan gazawa ce. Da ya ganki abin da zai tuno, to in goji wancan mai kawo masa ruwa a kasuwa, ita ba haka take zuwa masa ba. Sai ku zo ku ta faɗa. Shi yasa za ku ga da yawan matan aure a yau, I'm sorry to say, a gida su ne matan aure, amma soyayyar auren a waje ake yin ta da wasu ba da su ba. Saboda su suna jin tunda sun yi aure sun samu kan, shikenan ba sai sun kula ba. Ai ko yana so ko baya so waje na zai dawo, ko yana so ko baya so na zama kujera dole a zauna da ni, na zama kuturwa uwa. Haba, to wannan ƙwarai gazawa ce. Sannan yana daga cikin hikimomin da iyaye suke gaya wa 'ya'ya mata don su tattali farin cikin mazansu, domin matuƙar mijinki yana farin ciki da ke, to ke kuma kin zama mace ta gari, domin Allah ma zai yi farin ciki da ke. In ku mijinki yana fushi da ke, to Allah ma fa fushi yake da ke. Yana daga cikin dabarun da ake koya wa 'ya'ya mata, kar ki bari mijinki ya rinƙa riga ki tashi daga bacci, kuma kar ki kuskura ki rinƙa riga mijinki bacci. Amma wata saboda ba ta da wayo, kan mijinta ya dawo ta yi bacci, duk munshari, duk yawun bacci ya zubo nan, ko ta sa jambakin ta sa jagiyar, duk inda zo ta tsotsa abinta. Kun san me yasa iyaye masu hikima suke gaya wa mata wannan? Kar ki bari mijinki ya rinƙa riga ki tashi daga bacci, kar ki kuskura ki rinƙa riga shi bacci. Kun san me yasa? Saboda a bacci ake gane munin mutum. Yanzu wata da za ta yi wata dabara don ta tsokani mijinta, in yana bacci ki masa hoto, in ya tashi ki nuna masa, zai ce anya ni ne wannan ba biri ba ne kuwa. Wata lokacin wata in ka ganta ta sha make up bagwagwas, amma in ta kuskura ta kwanta bacci ka ganta tana bacci, zai ga ta zama kura, duk ta canza kama. To shi yasa ba a so ki bari mijinki ya ga muninki. Muni kuma yana bayyana ne a lokacin bacci. Ki yi ƙoƙari duk yadda bacci zai kama ki, hana idon ki bacci sai ya zo kin sa shi yayi bacci sannan ki biyo bayansa. Duk yadda za ki gaji, kar ki bari ya riga ki tashi, yi maza ki riga shi tashi, maza ki je ki shirya. Kuma yana daga cikin abin da masana suka gano, duk abin da mutum ya farka ya fara ganinsa, to a ranar wannan abin da shi zai rayu a zuciyarsa.
Shi yasa za ku ga matan da suka san soyayya a daidai dressing mirror ɗinsu, inda miji yake fara tashi ya gani daga bacci, sai su manna hotonsu. Da ya tashi in yi aron gama da hotonki, to a wannan ranar duk abin da zai maimaito masa a zuciya wannan hoton ne. Shi yasa mata masu hikima, in miji zai tafi unguwa sai an raka shi, ƙarshen abin da zai gani na gidan shine fuskar ta, kuma ta masa wani signing na soyayya. To in ya fita, duk abin da zai rinka gani a wannan ranar fuskar ki ce. Yanzu da zai je da ya gani da wata kanda mai gyaɗa a kasuwa, da ya ta kawo gyaɗa za ta yi wata kwarkwasa, sai tuna ya ganki daga gida, ya baro suwiti, ya baro honi, ya baro kaza. Amma mijin ke kina bacci kin ce a dawo lafiya, in ka rufe ƙofa ka aje min mukulli a ƙarƙashin ƙofa, to kin kira ruwa. Ina fata an gane. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta gari in ka ganta za ta faranta ma rai, tana kula da fuskarta, tana kula da kwalliya, tana kula da fara'a. Duk abin da ta san in mijinta ya gani ranta zai ɓaci, ba ta bari miji ya gani. Wannan manzo ya ce man idza amartu, nagartar mace da mijinta ya mata umarni za ta bi. Duk mace mai wayo ba ta taɓa yadda wani ya sha gaban mijinta a wajenta, kuma ba ta taɓa yadda wani ya fi mijinta kima a wajenta. Ko iyaye da Allah Maɗaukakin sarki ya kaddara su ne suna zuwa mu duniya, za ku ga in dai iyaye na gari ne, abin da suke gaya wa ‘'ya'yansu mata, in ki bi mijinki, in mijinki ya ce ki yi ko ni na ce kake ki bi maganarsa. To duk uban da yake wa ‘yarsa wannan wasiya, wallahi shine uba na gari. Amma duk uban da zai nuna wa ‘yarsa ai ya fi mijinta kima, ya fi shi daraja, to ya cuce ta. Domin idan mijin ya sake ta, shi ba zai aure ta ba, zuwa kuma za ta yi ta zauna masa, kuma sai ta bi zame masa ciwon kai. Amma iyaye na gari suna nuna wa ‘'ya'yansu mata kima da darajar miji. Da wannan nake kiran iyaye mata da ‘'yan mata, daraja da ake ba wa ƙawaye ta yi yawa. Ba a ce ƙawa ba ta da daraja ba, ƙawa tana da daraja, amma kar ki kuskura ƙawa ta shiga tsakaninki da mijinki. Kuma wata hikimar Allah da kuke gani, mace da miji sirri ne. Akwai ɓoyayyen sirri tsakanin ne mata da miji, sirrin da ko iyaye bai kamata su sani ba. Abin da zai nuna muku haka, kun ga iyayenmu su suka haife mu, su suka ci kashin mu da fitsarin mu, amma akwai lokacin da idan uwarka ta ga tsaraicinka abin kunya ne. Yanzu in ka zama magidanci, a ce uwarka ta shigo ban ɗaki kana wanka, tashin hankali ne. Ko da wasa ba za ka zo sa wando a gaban babarka ba. Haka nan yanzu a ce kin zama budurwa cikakkiyar mace, kuma a ce babanki zai miki tsarki, ba zai yi ba, an shiga garari. Amma mijinki Allah ya ce rigarki ce shi, ke rigarsa ce. Kunna libasun lakum wa antum libasun lahum. Me hikimar da yasa Allah ya kwatanta miji da riga, mata da riga a wajen juna? Saboda ita riga na farko ita take rufe asirin duk mai ita. Yanzu idan ina da wani tabo a cikin jikina ba za ku gani ba, saboda ni, saboda rigata ta rufe. Haka yanzu a cikin ku in akwai wacce take da wani tabo a jikinta ba za mu gani ba, rigarta da mayafinta ya rufe. To haka ake so mijinki ya zame miki, haka kuma ake so ki zame masa. Kar ki yadda wani ya san asirin mijinki sai ke kadai, kar ka yadda wani ya san asirin matarka sai kai kadai. To amma wata yanzu za ta iya gaya wa ƙawarta sirrin da mijinta ma bai sani ba. To da yawan ku kuma kuna jefa kanku a matsala irin wannan. Wallahi a yau ba wai ƙawa ba, ƙanwarki ko yayarki uwa ɗaya uba ɗaya tana iya yi miki hasada ta kashe miki aure don ɗayan biyu, in ta san mijinki bai kai nata ba. Wannan hasada tana faruwa a cikin ku da yawa, ba kwa sani. Idan yake kika ga za ki gaya mata kun yi faɗa da miji, ce kika yadda, to so take ta ɓata auren. To ɗayan biyu ne, ko dai ita ma ba ta da shi tana so ku dawo gida ku ci gaba da zama tare, ko kuma ta san naki ya fi nata, ta fahimci mijinki yana baki kulawar da ita ba ta samun wannan kulawa. To haka ma ƙawa, in yakki za ta iya miki hasada aure, ko ƙanwarki ko yar babaki ko ƙanwar babaki, to ina ga wata ƙawa. Da yawa ƙawaye a yau da kuke ɗaukar su ku mai da su abokai na ƙud da ƙud, To suna kai ku suna barowa. Wata ƙawar idan ta ji labarin wani abu da mijinki yake da shi ya burge ta, ba za ki san lokacin da za ta kulle da mijin ba. Ɗayan biyu, ko ta fitar da ke ta shigo, ko kuma ko ta kasa fitar da ke ta shigo ɗin a ta gumurzun ita ma ta samu. Ko kuma in ta san ba za ta iya fitar da ke daga gidan ba, kuma mijin ba zai iya auren ta ba, to sai a ƙulla alaƙa mummuna ta bayan fage a ci gaba. Sai ki ga fanko take kallon ki, kina zuwa kina gaya mata me mijinki yake ciki, ita kuma tana daɗa samun damar shiga a wajensa. Saboda ku mata kuna da wata dabara, lokacin da ɗan uwarku take faɗa da abokin zama, to a lokacin ita kuma ɗaya take samun shiga. Yanzu da namiji yana da mata biyu, to duk ranar da ɗaya ta gane ana faɗa da ɗaya, ita ko ana nata faɗan, to lokacin za a sasanta, ita ta samu shiga a yanzu. To ya kamata mata ku kiyaye irin wannan. Da haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mace ta gari ita ce wacce in ka umarce ta za ta bi umarninka. In ka ce wance kar ki fita, ba za ta fita ba. In ka ce wance kar ki kaza, ba za ta yi ba. To mu kiyaye wannan. Duk namijin da ya gane in ya sa wa matarsa kara ba ta tsallakawa, wallahi daraja take a wajensa, kima take a wajensa. Uwa uba ba a wajen mijin ba, a wajen Allah ma kina kima. Idan mijin zai cuce ki sakamakon wannan bin Allah da kika, shi ma Allah ba zai bar shi ba. Amma in gaya muku, duk lokacin da kuka ga mace ta shiga mummunan yanayi, duk da wannan kima da darajar da Allah ya mata, to wallahi waɗannan ƙa'idojin ta taka, waɗannan ƙa'idojin ta taka. Akwai wani labari da nake yawan bayarwa wanda zan so in gaya muku shi a taƙaice a taƙaice. Wata mata, to wannan shine ma yasa na yi masa tambaya, sai ce malam wannan mata akwai labari mai tsawo a kanta. To sai ba ni labarin a gurguje. Sai ce wannan matan mun yi zaman gidan haya da ni da ita da mijinta wanda ya rasu. Ya ce mijinta mutumin kirki ne na a faɗa a duniya. Ya ce shi kuma mutumin mai sauƙin hali ne, mutum ne wanda ya samu kyakkyawar shaida. Ya ce to amma ita kuma ba mutuniyar kirki ba ce ba. Kullum a gidan ba abin da take so illa ta ci mutuncin mijinta, ta masa wulaƙanci. A gidan haya irin na haɗaka za ta fito ta ne masa tsiwa, tana yaga shi. Ta ce wallahi rashin mutuncin da take masa, wani lokaci in mu muna gidan muna ɗakunan matanmu, kunya fitowa muke yi, mu fito mu haɗa ido da shi kunya muke yi, ba ma so. Ya ce wata rana mun yi sallah asuba, ta kwana ta ne masa bala'i. Mun yi sallah asuba a masallaci, mun dawo za mu shiga gida tare, sai ya ja ya tsaya a ƙofar gida, ba na so mu haɗu saboda ba na so ya gane ma na san me matarsa ta yi masa. Ya ce da ya gane sai ya tare ni a hanya, sai ya ce malam wani, ya ce na ga kamar ba ka jin daɗin abin da yake faruwa da matata a gidana, a gidanmu ko? Ya ce eh gaskiya ne, ai ba daɗi, ka yi haƙuri. Sai ce to kwantar da hankalinka, wannan matar da kaga ta nemi abin da take min nake haƙuri da ita. Ya ce babanta ne mutumin kirki, ya min alherin da ba zan taɓa manta ba zan taɓa wulaƙanta ba. Ya ce abin da ya faru, ni sana'ar mahauci nake yi, sana'ar mahauci sai da nama. Kun san a al'adar Hausa akwai waɗanda ba sa ba wa wasu masu sana'a ‘ya'yansu, kamar Fulani ba su fiye aurar da ‘ya'yansu ga mahauta ba, saboda irin soyayya da Fulani suke wa shanu, wai mahauta suna yanka sa, da haka ba sa auren. Ko kuma ka samu masu sana'ar kamun kifi masunta, su ma ba sa ba wa mahauta ‘ya'yansu. Duk irin wannan al'ada yana yin ta. Yace to yarinya ke so in daɗe muna soyayya, na yi mata wahalar duniya daidai gwargwado. Yace wallahi sai ranar da aka zo ɗaurin aure muna ƙofar gidan su yarinyar, kawai sai uban yarinyar ya fito ya ce an fasa wannan auren, mun ji labarin an ce mahauci ne, ba za mu ba shi mu ba. Ya ce ga ƴan uwana sun zo daga garuruwa daban-daban. Ya ce a lokacin da na sa kaina a ƙasa na rinƙa kuka, na rasa me yake min daɗi. Ya ce to uban ita wannan matar tawa a lokacin yana wajen maƙotan wa'ancan ne. Ya ce ita kuma lokacin ta yi aure ta fito bata haihu ba, bazawara ce amma bata haihu ba a lokacin. Sai babanta ya zo ya dafa ni, sai ya ce wani ka yi haƙuri, abin da aka yi maka ba a kyauta maka ba, ina da yarinya amma bazawara ce, amma bata haihu ba, in kana so ba sai na shiga gida na faɗa ba, a ɗaura aure. Ya ce wallahi ni kuma wannan abin da ya min sai na ji kamar ya kai ni maka, kawai sai na ce a ɗaura auren, sai aka ɗaura auren. Ya ce to wannan matar da kake gani, wannan arzikin na ubanta da wannan mutuncin da ya min take ci.
To ashe cikin hikimar Ubangiji mijin ya kusa mutuwa bata sani ba. Wallahi yake gaya min, ya ce ba a fi wata 2 da wannan abin ba, an yi sallar asuba an dawo, irin baccin nan da maza suke koma kafin a fita kasuwa. Yace wallahi da ya kwanta nan baccin sai ga wasu aka ɗauka. Ta ƙunsa masa baƙin cikin da ya kashe shi. Yace to wallahi in gaya maka malam, sakamakon wannan a yau maganar da nake maka aurenta 9. A yau maganar da nake, ya ce a ƙarshe yanzu ta daina aure, yanzu ka ganta al'umajira ta zama, saboda ta san na san ta, na san tarihin rayuwarta, haƙƙin bawan Allah ne da yake binta. Yace shi yasa duk lokacin da na gamu da ita da kuka muke rabuwa, sai ta yi kuka, ta yi kuka, ta tuno da mijin. To da yawa ku ɗauki wannan darasin, idan kuka ga namiji yana shan wahalar rayuwa bayan ya rabu da mace, zaluntar ta yi. Allah baya barin zalunci. Cikin zaluncin da yake tasiri a rayuwa yanzu a gan shi, akwai tasiri, akwai zaluncin ma'aurata, akwai zaluncin ma'aurata. In dai mace ta cuci namiji, to wallahi summa tallahi ba sai an je lahira ba Allah yake nuna mata tun daga duniya. Haka in namiji ya cuci mace, wallahi ba sai an je lahira ba, tun daga duniya Allah yake fara nunawa. Da haka ku kiyaye wannan, ku kiyaye wannan. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana mata wani ƙwari, Qur'ani ya lalata mana, kamar yadda ne mana reference da ayoyi guda biyu, suratul nisa da suratul tahrim. Lokaci ba zai ba mu damar duk abin da ya kamata mu faɗa a ƙarƙashin wannan maudu'i mu faɗe shi ba, amma dai ku sani nagartarku tana cikin bin Allah, nagartarku tana cikin kyautatawa mazanku, nagartarku tana cikin biyayya ga iyayenku, nagartarku tana cikin zaman lafiyarku da duk wanda Allah ya haɗa shi, ya haɗa ku zama da shi. Amma saɓawa wannan, to ku sani wannan yana sa ku zama ba nagari ba, kamar yadda kowa ma haka ne. Sannan wannan yana jefa mutum a cikin garari na rayuwa. Sannan ya ɗan uwa mu sani ba wata rayuwa da a cikinta babu jarabawa, babu kuma abin da yake maganin jarabawar rayuwa irin bin Allah. Da yawan bokaye mahaɗinta suna yaudarar ku ku mata, suna kai ku suna baro ku. Mace tana da ɗawainiya da yawa, kuma tana da ƙaramar zuciya, tana da rauni. Wata macen za ka ga abin da aka yi wa namiji gomansa, ita an mata ɗaya sai ta firgice. Da yawan mata a yau matsalolin aure, ko dai na ba a samu mijin auren ba, ko an samu mijin amma ana fama da wasu matsaloli, ko dai matsalar abokiyar zama, ko matsalar ƙannen miji, ko matsalar ‘ya'yan miji, ko matsalar maƙociya. Ba za ka taɓa samun macen da take zaune successfully ba, dole ne akwai waɗannan matsalolin. To wannan yake sa da yawa daga cikin mahaɗinta bokaye azzalumai suka baza dillalansu a cikin ku, suke yaudarar ku. Sai a zo a ce akwai wani malami da zai baki maganin da zaki mallaki miji, zai baki maganin da zaki mallaki uwar miji, zai baki maganin da zaki hana kishiya, zai ba wallahi duk ƙarya ne, duk ƙarya ne. Za ki gama duk biye-biyenki ne da tsallake-tsallakenki da ƙaryace-ƙaryacenki, ki ɓata addininki, kuma wallahi ki kasa samun zaman lafiya a rayuwarki. Ki gaya min wata hajiya da ta yi fice wajen yawon bin boka wanda buƙatar ta ta biya. In tana bin bokan ne don kar a yi mata kishiya, ƙarshe ma sai ki ga sakarta za a yi, ba dai ƙarshe ba kenan. In tana bin boka ne don kada wata ta shigo, to ƙaddara wata bata shigo ba, ita ma 'ya'yanta sai a ƙi auren su. In tana yi ne don kaza don kaza, ba abin da baya faruwa, kuma ba wanda ya isa ya hana Allah ƙaddararsa. Da haka abin da nake cewa, kishiya ba ita ce matsala ba, ke ke ce matsala da baki san mijinki kin yi biyayya gare shi kin zama mace ta Garba. Wallahi kishiya ko ɗan ifiritin aljanu ce, sarkin aljanu, ƙarshen bokanci da tsafi. In dai kika riƙe abin da Allah da ma'aiki suka koyar na mace ta zama ta gari, ta zama mai bin Allah, ta zama mai bin mijinta, wallahi ba yadda za su yi da ki, ba yadda za su yi da ki. Sannan ki sani cewa duk gatanki a duniya baki kai gatan ƴaƴan annabawa ba, baki kai gatan matan annabawa ba, amma ba su kuɓuta daga matsalar rayuwa ba, don ita rayuwa haka Allah ya yi ta. Dole ne za ki zauna wata rana za ku yi faɗa da dangin miji, sai ki haƙuri, ba da kanki aka fara ba.
Dole ne wata rana za ki saba da abokiyar zama, sai ki haƙuri, ba daga kanki aka fara ba, zai zama tarihi. Dole ne wata rana za ki faɗa da 'ya'yan miji, ki haƙuri, ba daga kanki aka soma ba, kuma ba da ke za a ƙare ba. Amma ki ɗauka cewa wai wani boka zai magance miki wannan, ƙarya yake. Shi ma a gidansa matsalar ta gidansa ta fi ƙarfinsa. Magani shine duk lokacin da wata damuwa ta damu ɗan adam, ya tashi ya sallah ya gaya wa Allah. Sannan kuna da wata matsala sakamakon rauninku, ba kwa tashi addu'a sai kuna cikin matsala tsindin. Yanzu mata wasunsu ko ‘ya'yansu ba su wa addu'a sai ‘ya'yan sun fara fanɗarewa. To shi Allah ba a yi masa haka. Ya zama ya ‘yar uwa, ko raka'a biyu ce kullum cikin dare na sallah kina yi, saboda shi Allah sabawa ake da shi. In ka saba da shi lokacin da baka da matsala, to da ka shiga matsala ma ba sai ka kira shi ba, sai yayi maka. Shine ma'anar ta'arraf ila Allah fi raha ya'rifka fi shidda. Ka saba da Allah lokacin da baka da matsala, da ka shiga matsalar sai kawo maka ɗauki. Amma wata ba a koya mata bin Allah ba sai da ta girma ta isa aure ta rasa miji, sannan aka fara kama kame. Wata ba a koya mata bin Allah ba sai da ta yi aure, matsalar aure ta fara damunta, sannan ne take neman a'a. To in muka yaka ba wa kanmu da kanmu adalci ba. Yanzu ko ke ce kina jin yunwa baki ci abinci ba, sai da yunwa ta kai ki ƙarshe, to in kika ci abincin ba ma magani zai miki ba, cutar da ke zai. Idan mutum ya ci ya ji yunwa, ya ji yunwa, kuma ya zo ya dawo abinci kai tsaye, to yana daga cikin lokutan da abinci ke iya cutar da kai. Ƙwalsa ta riga ta gama cinka, yunwa ta gama ta tike ka, da ka ci abincin shine yake zuwa ya maka gyamban ciki, ya ƙwarzane maka hanji, saboda hanjin ya riga ya bushe. Cin abinci mai tauri lokacin da hanji ya nannaɗe shi yake kawo gyamban ciki. In ba haka ba za ku ji ana cewa ulsa gyamban ciki, wata kusa ce ta shiga cikin har ta yi gyamban. A'a, baka ci abinci ba ne a ka'idarsa. To duk abin da baka yi shi a ka'idarsa ba fa ba dole ne ka samu biyan bukatarsa ba. Da haka mu koma mu saba da Allah, mu koma mu koyi karatun Qur'ani a gidajenmu. Amma kin wayi gari gidan ki kiɗa ake ji, an gama labari na za a shiga daɗin kowa, an gama daɗin kowa za a shiga kwana 90, duk da ki san Allah ba, babu zikirin safe, babu na yamma, babu shafa'i, babu wuturi, babu walaha, kuma ki ce Allah zai ƙyale ki haka? Ke kika kanki? Ba ke kika kanki ba. Allah ya ba mu lafiya, ya ba mu zama lafiya. Allah madaukakin sarki ya sa mu zama nagari a wajensa da kuma wajen bayansa. Allah madaukakin sarki ya mana maganin dukkanin wata damuwa. Allah madaukakin sarki, abinda muke tinkara na azumin watan Ramadan, Allah madaukakin sarki ya riskar da mu da shi da alkhairi. Dukkanin muna da bukatu mabambanta da ɗaiɗaiku da kuma gabaki ɗaya, Allah ka biya mana. Dukkaninmu muna da damuwoyi, damuwoyinmu na ɗaiɗaiku da kuma damuwoyinmu na gaba ɗaya, Allah ka yaye mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Alhamdulillah, alhamdulillah, muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya tattara mu a wannan masallaci da albarka, Masjidu Alhaji Sani Bawa rahimahullahu, domin gabatar da wannan lacca mai tarin alkhairai ga wannan babban malami namu, wanda wasu suna jin sunansa ne, wasu kuma suna da manyan wayoyi suna ganin karatukansa a manyan wayoyi. To yau gashi ya tako ya zo har cikin wannan unguwa. Ba wani ba ne face fadilatu Sheikh Malam Lawan Al-Ma'ruf bi Triumph, shi ne ya zo wannan unguwa domin gabatar mana da wannan laccan mai albarka. Malami ne wanda yake mufassir a ɓangaren Qur'ani, kuma hafizin Alqur'ani, sannan kuma malami ne wanda yake muhaddis, sannan kuma usuli, sannan kuma annahawi. Duk ya tattare wannan. Allah subhanahu wataala ya tattare masa wannan abubuwa masu tarin yawa. Na haka mune wa malam godiya bisa wannan lacca da ya zo ya gabatar mana a wannan unguwa na albarka. Da aka yi wa wannan unguwa muna cikin alkhairai masu tarin yawa. Malam Allah ya saka masa da alkhairi, iyalansa Allah ya musu albarka, Allah ya wa iyalansa albarka, Allah ya yi wa ƴaƴansa albarka. Muna roƙon Allah subhanahu wataala Allah ya kare mana shi gaba da bayansa, Allah ya kare shi daga mahassada da makiya. Domin dama ni ma na zo ne don mu gaisa da malam, kuma sannan in ji lacca, in zo na karu. Amma abun ban mamaki kuma ban ga ku da zuciya da za ku dinga rubuta abubuwa ba. To alhamdulillah, ɗan uwa ya ce wasu Sun rubuta da haka malam akwai tambayoyi za mu karanto mu baka ka amsa.
Masha
Mai tambaya ta farko ce, assalamu alaikum malam, menene hukuncin macen da take zuwa wajen ƴan duba ko ƴan bori? Allah ya mai da malam gida lafiya.
Assalamu alaikum. Hakika zuwa wajen boka ko ɗan duba ko ɗan bori da kowane irin suna, ko sunan zai maka istihara, ko sunan zai ba da taimako, ko sunan zai ba da tsari, ko zai ba da mallaka, da dai ire-iren sunayen da ake kiran abin, na farko kafirci ne. Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce man ata arrafan aw kahinan fasaddaqahu fima yaqul faqad kafara bima unzila ala Muhammad. Duk wanda ya je wajen ɗan bori ko ɗan duba ko gobe da nisa ko mai istihara ko ma wani irin suna ake ba su, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya bar musulunci, ya kafarta. Domin Qur'ani ya gaya mana wala qad alimu laman ishtarahu ma lahu fil akhirati min khalaq. Duk wanda ya sai tsafi to ya sani a lahira bai da rabo daidai da silin gashi. An gane ko? A wani hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya je wajen boka, zuwan kawai ko da baka yi abin da ya sa ka ba, to sai ka yi kwana 40 kana sallah Allah bai karɓa ba. To da haka wannan ba ƙaramin haɗari ba ne da shi. Mu kiyaye, mu tsare imanin mu, domin mu sani mafi girman laifin da ake wa Allah shine laifin shirka. Da yawa waɗanda suke zuwa wajen boka yanzu suna ganin karuwai su ne lalatattu, suna ganin masu shan jini su ne lalatattu, suna ganin masu shaye-shayen miyagun ƙwayoyi su ne lalatattu. To amma a yaren shari'a a wajen Allah, mai zuwa wajen boka ta fi karuwa, domin shirka ta fi mai zina. Mai zuwa wajen boka ta fi ƴar shaye-shaye, domin shirka ta fi shaye-shaye a wajen Allah. Idan mutum ya mutu yana zina amma baya shirka, in ya shiga wuta wata ran zai fita. Amma duk mutumin da ya mutu yana shirka, zuwa wajen boka da ‘yan duba, to in ya shiga wuta baya fita. Inna Allah la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billahi faqad harrama faqad dalla dalalan ba'ida. Innahu man yushrik billahi faqad harrama Allah alayhi al-janna wa ma'wahu an-nar wa ma lil-zalimin min ansar. Da mu kiyaye imanin mu, mu guji matsafa, mu guji ɗan duba. Kuma abin da zai baki mamaki, kin je wajen boka ya ce miki sai an yanka kaza, kin ɗauko kuɗin kin bashi. Ana nan ana nan sai ya zo ya ce miki sai an yanka biri, kin ɗau kuɗin kin bashi. Ana nan ana nan sai ya ce sai an yanka kaza. Ana nan ana nan har za a zo yanka mutum. Kin tafi wajen boka neman sa'a, kin bashi kuɗi akan a yanka mutum, kuma kin dawo gida an nemi ɗanki an rasa, kuma kina kukan wai ɗanki ya ɓata. Ke kika je kika sai da shi. Shi yasa a musulunci su bokaye in an kama su kashe su ake yi, domin kashe rayuwar mutane suke yi. Duk yawancin yaran da kuke ganin ana nema a rasa, bokaye suke sa a yanka su. A ce sai an yanka zabiya, sai an yanka mai kusumbi, sai an yanka mai ido ɗaya, sai an yanka gurgu, sai an yanka kaza. Duk su suke ba da wannan. Sai an kawo farjin mace budurwa wacce ba a taɓa saduwa da ita ba, sannan za a naɗa asirin. Da haka sai ka ga budurwa an tsince ta, an kashe ta, an yanke gabanta. Sai ka ga an tsinci budurwa a ce wata laya sai da ido na hannun hagu za a yi ta mutum. Sai a tsinci mutum an kashe shi ba ido na hannun hagu. Kuma idan ka zo shi wannan wanda ya je wajen boka ko ita wannan hajiyar da ta je wajen boka don a bata asirin mallaka, kuma da ita za a zo ana zagin an kashe mutum, kuma da kuɗin ta fa aka kashe, ita ta sa aka kashe. Wallahi ko a satin nan wata mata ta bugo min waya tana neman tuba, ta ce mijinta ne duk da yanzu ba sa tare da shi. Ta ce yanzu maganar da nake maka malam, shekarar mu 4 mun rabu. Ta ce to amma yanzu abin yake komo min, boka ya sa ni in rinƙa yin tsarki ina yi wa mijin nawa zo ƙarodo da ruwan tsarkin. Ta ce wallahi kuma na yi wannan, kuma ya duk wannan don in mallake shi ne. Ta ce in na yi fitsari sai in yi tsarki, ruwan tsarkin nake tara sai in masa ko shayi ko zoɓa rodo ko in masa ruwan miya. Nake to duk maganar da nake maka an ce ne dan mallaka, yau shekarar mu 4 da rabuwa.
Wannan fa shine musibar da yake faruwa. Allah ya kiyaye.
Assalamu alaikum. Allah ya mai da malam gida lafiya. Malam ya yi magana dangane da saka hoto a jikin miro. To dan Allah malam, yaya hadisin la yadkhulu mala'ikatu baitan fihi kalbun wala sura?
Haka ne, yayi kyau da ƴar uwa ta yi tambaya. Na farko, malamai suna da magana akan asurar photographiya. Asura al-photographiya, sura wacce hoto wanda kyamara take ɗauka ko wannan wayoyin suke ɗauka. Ko shakka babu ba shi ba ne hoton da annabi yake magana a kansa, domin ai lokacin annabi babu shi. Hoton da ake magana, hoton da ake zanawa ko ake sassaƙawa. Shi yasa wasu malamai suke cewa hoto mai inuwa, na zane ko na mai sassaƙe, saboda lokacin da annabi ya yi maganar irin waɗannan hotunan su ne. Ina fata an gane. To amma duk da haka akwai malaman da suka yalwata fatawa, suka ce wannan ɗin ma zai iya shiga, amma da dalili. Dalilin shine musamman hoton ya zama cewa hoto ne wanda ake girmamawa. Abinda ake nufi girmamawa, hoton mutanen da suke da kima da daraja a cikin al'umma, kamar malaman addini, kamar shugabanni. Domin hotunan waɗannan sau da dama na shugabanni na gari, hotunan waɗannan shi yake kaiwa zuwa ga shirka kai tsaye. In muka duba asar na Abdullahi dan Abbas cikin Sahih Bukhari, asalin ya gusa da Ya'uqa da Nasra mutanen ƙwarai ne, amma da suka mutu aka yi hotunan su, daga baya aka dawo ana bauta musu. To da haka malamai suka ce ko hoto ne wanda aka yi da kyamara ko wanda aka yi da waya, in dai zai bayi zuwa ga wancan, to shi ma zai iya shiga hukuncin mala'iku ba sa shiga. Sannan suka ce akwai abin da ake kira da asuwarul tizkariya, hotuna na tunawa, kamar hoton da ake linke shi a cikin album, hoton da ake yi irin na family don tunawa da juna, ba wai hoto da ake ɗaukarsa ana ba mai shi wata ƙadasa ta musamman ba. Sannan suka ce hoton akwai wanda yake half body, akwai wanda yake full body. Domin Nana Aisha ta ce wata rana annabi ya yi sallah a ɗaki na, na liƙa labule mai hotuna. Da annabi ya idar da sallah sai ya ce, cire mana wannan labulen naki, hotunan labulen suna bijiro min ina sallah, ma'ana ina sallah tunanin su yana zuwan min. Aisha ta ce sai na cire labulen, sai na mai da shi zanin gado da rigar fulo. To shi yasa wasu malamai suka ce hoto idan ba a kimanta shi, ba a darajta shi, za a iya ma taka shi, to wannan baya cikin hotunan da shari'a ta hana. In hoto ba mannawa za a yi ba, za a iya sa shi a album a ninke, kamar yadda Aisha ta maida hotunan zanin gadonta mai hoto ya zama labulanta mai hoto ya zama zanin gado, ya zama rigar fulo, to wannan babu laifi. Illar ta girmamawar da mutuntawar ta fita. To amma wannan idan muka kalla hoton miji da mata, hoto ne wanda li islah, hoto ne ma na sasanci, hoto ne wanda yake tabbatar da wani abin da Allah yake so a tabbatar da shi. Duk wa'ancan illolin da muka faɗa na hotuna a baya baya cikin waɗannan. Mace ba za ta ɗauki hoton mijinta don ta masa bauta ba, don ta masa sujjada, amma ta sanadiyar ganin fuskarta kai tsaye zai iya gadar da wani abin da Allah da ma'aiki suke so, shine danƙon soyayya tsakaninsu. To mu kaddara ma mu cire maganar hoto, ai akwai malaman da suka ce to ba hoto za ta yi ba, abin da za ta yi shine kan mijinta ya tashi daga bacci ta yi kwalliya, bayan ta shirya abinci da komai ta zo ta zauna gindin gadon, ba ta tashe shi ba. Saboda in kika zo kika tashe shi, a madadin kuma ku shirya faɗa za ku yi. Duk da tashin ma iri iri ne, ba a tashin miji irin yadda ake tashin yaro ko yadda ake tashin kawa. Ki zo ki ce kande kande tashi tashi, miji ba a masa irin wannan tashin. Ba wai miji ba, wanka ma in kai masa irin wannan sai daure ka da mari. Da haka miji zuwa ake ana yin wasu dabaru da wasu abubuwa har a tashe shi. To da haka babban saƙon da ake so, bayan kin ci kwalliya kin yi komai, ko ba hoto ba ne, yana tashi ya zama dai da me ya fara arba fuskarki, fuskarki. To wannan shine saƙon da muke so mu isa. Da haka wannan matsala ta hoto, kamar yadda na bayanin ta a taƙaice, akwai maganganu na malamai akai. In ma ka ɗauka kai baka ɗaukar ra'ayin wanda suke ganin irin waɗancan hotunan babu laifi dan an yi su, to dai mu saƙon da muke so mu isar, mace dai ta san duk yadda za ta yi ta samu shiga cikin zuciyar mijinta. Wannan kuma yana daga cikin dabaru. Allah ya sa mu dace.
Wannan kuma ce, assalamu alaikum malam, me hukuncin mijin da yake ɗaukar kwanan wata?
Ya kai wa ‘yar uwarta, kuma sai ya ce bai yi laifi ba, ai ba ayar da ta hana haka.
Cewa ba aya bai dai sani ba, ko kuma ya sani saboda son zuciya da zalunci ya take. Ayoyin duk da suka ce aiwa mata adalci su suka hana a zalunci wata, shi kuma ɗaukar kwanan wata ka kai wata ba da izininta ba zalunci ne. Da haka da kayi wannan to ka saba umarnin adalci. An gane ko? Kuma manzo Allah ya gaya mana makomar duk namijin da yake da mace sama da ɗaya kuma yake zalunta ɗaya akan ɗaya, to a ranar lahira zai tashi da shanyoyin jiki. Man kana lahu imra'atan famala ila ihdahuma jaa yawm al-qiyamati yashquhu ma'in. Duk wanda yake da mace sama da ɗaya sai yake fifita ɗaya akan ɗaya, fifitawa irin ta zalunci, to a ranar lahira zai tashi da shanyayyen jiki. To sannan kalmar kwana da ta yi amfani da ita, zan daɗa fito mana da abin fili don mu fahimta. Idan kalmar kwanan kwanan take nufi, domin ita kalmar kwana ana nufin ranar girkin wance kuma ana nufin kwana a ɗakin wance. Idan ranar girkin wance ne ya shiga ɗakin wance amma bai kwana ba, ƙila ya ci abinci, ƙila ya sadu ma da ita amma bai kwana ba, to wannan bai yi laifi ba. Amma ranar girkin wance kuma ranar kwananta sai ya shiga ɗakin wance ya kwana, to ko bai yi komai da ita ba ya saba wa Allah, ya yi zalunci. Ina fatan kun fahimci wannan. Namiji yana da damar ranar da ba girkin ki ba ya zo gidanki ya ci abinci a wajenki kuma ya sadu da ke, in dai matarsa ce.
A dandalin YouTube.
Rashin ki ce to na ma rabu da wancan, Allah ya ce kar ka sake haka, don me zaka daina abin da halal ne gare ka don ka faranta wata rai? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana Hafsa ta je anguwa, sai ya kirawo Mariyatul Qibtiyya, wadda Mariyatul Qibtiyya kuyangarsa ce, sadakarsa ce, sai ya sadu da ita a ɗakin Hafsa a kan gadon Hafsa. Ana cikin haka Hafsa ta dawo, da ta gani ranta ya ɓaci, duk wata mace ranta zai ɓaci, an ci mata fuska, an yi mata kaza a ɗakinta, ranar girkinta, a kan gadonta, a kwanta da wata kishiyarta. To sai annabi ya ce da Hafsa, ki kwantar da hankalinki, daga yau ma ba zan sake saduwa da ita ba, na rabu da ita. Sai Allah ya saukar da aya, ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka. Ya kai wannan annabi, dan me zaka rinka haranta wa kanka abin da Allah ya halatta maka, tabtaji maradata azwajika, dan ka rarrashi wata daga cikin matanka. Sai Allah ya ce haka ba daidai ba ne ba. To da haka abin da ba a yi ranar kwananki, ranar girkinki, ya je ya kwana a gidan wata, ko kwana yayi yana sallah ya zalunce ki, saboda kwana kuka raba, baka wannan kwanan naki ne. Amma ba a cewa an raba saduwa, an raba cin abinci, ba a wannan raban. Shi yasa ko Bahaushe ba a cewa raban cin abinci ko raban saduwa, sai dai raban ne kwana. Saboda wata matar zai iya yiwa ƙarfin mijinta ya fi ta ƙarfin sha'awa, ita kaɗai ba za ta iya gamsar da shi a dare ɗaya ba, za ka sai ya haɗa da wani. Akwai mijin da na sani matansa uku ne, amma wallahi duk biyun ba sa iya masa. Da haka su da kansu suka yarda ɗaya ce kawai take iya masa, ita ce kawai ranar girki ta ba iya ratsawa ɗakin kowa. Suka ce mun yarda ya zo ya rabin kwana ya ƙarasa miki kwanan. Shi kenan aka samu fahimtar juna. A madadin ya fita yana neman matan banza, kaga wannan su ne matan da da gaske mijinsu suke so, ba buƙatar su ce a gabansu ba. Amma macen da za ta ce ita da kishiyar gida gwanda kishiyar waje, da a auro ta a kawo mata gwanda a je a yi ta zina, wannan ba mijin take so ba, banza ce. Kuma in ka fahimci haka ba mata aure ba ce wannan. Matar da za ta kai ka wuta ba wai ta taya ka ka tsira daga wuta ba. So da haka dai mata mu fahimci wannan ba abin tashin hankali ba ne. Mijinki ya zo ya mijin ya je ya ci abinci a gidan wancan, ki zo ki ta zumburan baki. Annabi yana shiga ɗakin Zainab ya sha zuma, ya yi hira da ita ya daɗe. Sauran matan da suka gane ba faɗa suka zo suka tada hankali ba, dabara ake ta mata. Sai ki gano idan ya shiga ɗakin wance yana daɗewa, me yasa yake daɗewa? Ki san yadda zaki da yadda zaki ki bugi ciki, ki yi dabaru ki gano. Kuma ita ba faɗa zaki je kina yi da ita ba, ballanta namijin. Da lallashi da wayo da dabara da bugun ciki, wata ran za ta gaya miki da kanta. In ma tana da wasu ƙawaye, in kuɗi za ki bayar ki saye su, su gaya miki, dan nan duk halal ne a wajen mace. Amma kawai ki zo ki ce an shiga ɗakin wanke, ni baka shiga ɗaki na ba, ki ta tuɓin baki, to shi zai sa zai shiga ɗakin ki? Kin daɗa kora shi sai ya koma can.
Ya kamata mu gane, Allah ya sa mu dace.
Wannan kuma take cewa, assalamu alaikum malam, me hukuncin matar da take zagin mijinta da kuma yawan tsine wa 'ya'yan
Ya zubillah. To wannan ko shakka babu, na farko ba mace ce ta gari ba, kuma ba mai imani ba ce. Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cewa ba mumini ba ne mai yawan tsine wa mutane. Baya daga cikin ɗabi'un muminin ƙwarai zage-zage, zagin mutane. Ballantana har mutanen wanda ya kamata ki kimanta a ce sun kika koma kina wulakantawa. Ƴaƴan da ya kamata ki musu addu'a albarka, ke kuma ki koma kina tsine musu. Mijin da ya kamata ki masa addu'a, ki masa biyayya, kuma ki koma kina zagin sa. To gaskiya wannan mata tana cikin mummunan yanayi, tana cikin mummunan matsayi. In ba tuba ta yi ta daina ba, to ta jefa kanta a bala'i. Annabi sallallahu alaihi wasallama an ji Isra'i da Mi'raji da shi, an nuna masa wuta, ya ga mata da irin azabar da ake musu daban-daban. Daga ciki ya ga wasu mata an zaro harshen su waje, an ɗaure su da harshen kuma ane musu azaba. Ya tambayi Jibrilu wa su waye waɗannan, ya ce mata masu tsiwa ga mazajensu. Miji yana faɗan magana tana mayar masa, miji yana faɗan magana tana zagin sa. To azabar da Allah zai mata da harshen za a ɗaure ta a lahira a wuta kuma a ci gaba da ƙona ta. Allah ya kiyaye.
Wannan kuma ce, assalamu alaikum malam, sau da yawa yanzu sai ana cewa ba a zama haka, ko da an yi addu'a sai an haɗa da neman taimako.
To dai maganar dai ce, wannan dai ƙarya ce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya gaya mana abubuwan da in kana yi ma ba wai zancen wani ya je ma asiri ba, ko dai kan ne da kansa ya nufo ka ba zai iya ba. Duk mutumin da yake karanta addu'o'in zikirin safe da yamma, zikirin kwanciya bacci da tashi, kuma yake yawan tilawa suratul baqara, annabi ya ce bokaye ba sa iya komai a kansa. Yace ta'allamu suratul baqara fa inna ta'allumaha baraka wa tarkaha hasara wa la yastati'uha al-baqara. Lalle ku yi ƙoƙari ku iya suratul baqara. Duk wanda ya iya suratul baqara yake karanta ta, to bokaye ba sa iya masa tsafi, tsafin ya kama shi. Kar ki yadda hajiya a gidanki ki rinka kwana 5 baki sauke baqara ba. A rinka yawan kunna ta a waya tana maimaituwa. Annabi ya ce shedanu suna guduwa daga gidan da ake karatun suratul baqara. An taɓa samun wani boka da daga baya zo ya tuba, sai ake masa interview, ake tambayarsa cikin ayyukan da kai na bokanci wani aiki ne yafi baka wahala? Yace aikin da yafi bani wahala shine a sa ni in tura aljani ga mai karatun Qur'ani. Yace wallahi duk kuɗin da za a ba mu mu yi tsafin, mu yi tsafin, in dai mutum yana karatun Qur'ani aljani ba sa iya zuwa wajensa. Yace sai kaga muna ganin mutumin fa mu, amma muka tura aljanu sai su zo su ce mana su ba su gan shi ba. Wani lokaci ma aljanu su zo su ce mana ai wannan mutumin da kuka ce mu je mu same shi babu shi ma a duniya, alhalin mu muna kallon sa ga gida ga gida, maƙocin mu ne, ɗan unguwar mu ne. To Allah ya yi gaskiya, domin Allah ya ce wa idza qara'ata alqur'ana ja'alna bainaka wa bainal ladina la yu'minuna bil akhirati hijaban mastura. In dai kana karatun Qur'ani to muna sanya shamaki da katangar ƙarfe tsakaninka da wanda ba su imani da lahira ba. Ma'ana duk matsafi, duk boka, in dai zaka lizimci karatun Qur'ani to ka fi ƙarfinsa. To wannan kawai shine taimakon da zaka nema Allah ya maka. Amma duk wani abu da wani ce zai ma wani taimako, ƙaryar banza ce, yaudara ce, cuta ce. Akwai wani boka da na wata rana nake je shi, nace ka san ni na san kai makarici ne, ba wani abu da zaka yi. Yace gaskiya ne a karɓar sallah. Nace to ga mun ne labari, ya ake kuke yaudaran mata da hankalinsu da tunaninsu? Yace to gaskiya malam, da yawan ma abin da muke ba gaskiya ba ne wallahi. Yace boka ya ce maka ma za a yi wani wurdi ko za a yi wata sadaka, ya ce duk ƙarya ce. Yace galibi su mata suna da rauni ne kamar da ka sani. Sannan shi duk mutumin da yake da wayo idan ya gamu da kai ba sai ka gaya masa halin da kake ciki ba, yana iya ganewa. Duk mai wayo da ya kalli fuskar ka ya sani, in damuwa ce da kai zai gane, in farin ciki kake ciki zai gane. Ai ba ya ce ake labarin zuciya tambayi fuska. Kuma musamman su mata damuwarsu sauƙin bayyana take, farin cikin su sauƙin bayyana yake. Yace to sannan dabara ta biyu, a ƙasar Hausa da wuya ka rasa gidan da za ka samu gida babu mai waɗannan sunayen guda uku, ko Fatima ko Aisha, ina jin ɗayar ko Hawwa'u, ya ce min ko wani abu ne. Yace to dabarar da muke malam, da mace ta zo wajenka kan ta kalle ka za ka ƙare mata kallo.
Kana satar kallonta za ka gane da damuwa ta zo ko da farin ciki. To ka gane damuwa ce, sai ka dabara, sai ka ce ba sai kin gaya min ba, ba sai kin gaya min ba. To ya dama ya gane. Dama in ta a baki ko da alamar shatin hawaye ma sai yanzu ta ce kuka abu ne mai sauƙi. Yace to kawai da na ɗan baza ƙasata, na baza ƙasata, ina yi ina satar kallonta, sai in ce wace ce Aisha? Sai ga ta yi haka. Malam, wallahi kishiya ta ce. Sai ta kin ga ya faɗi rabi, kin cika masa rabi. Daman dole kishi yake, ko dai Aisha ce ko Fatima ce ko Hawwa'u ce ko kaza. Yace wani lokaci kuma sai a ce wace ce Aisha? Sai ta ce surika ta ce. Shikenan, daman wanda ya tsaya miki a rai shi za ki faɗa. Sai ce to sai kin tashi a tsaye, tana nan ta yi kaza kaza, ta yi kaza kaza, shikenan sai cuce ki. Sai ka ji ana cewa malamin nan abin mamaki, ina zuwa ma ya kama sunanta, wallahi tanki faɗin ne kawai. To sannan bokaye suna da wani sharri a cikin ku yanzu da ba ku gane ba, suna da dillalai, suna da dillalai. Duk macen da ta zo take ce miki ai akwai wani malami, ai yana da kaza, to billahi lazi dillaliyarsa ce. Idan ya kai kika ta kai ki wajensa, kwastoma ce, za ta koma ta karɓi shiyarta. To amma da yawa ba kwa ganewa, sai ta zo ta roƙi wancan, ta ce ita ta kai wancan. Duk shi yasa za ki ga idan kika je wajen boka da wata mata ƴar uwarki, za ki ga duk budget ɗin da ya faɗa na kuɗi za a kashe, sai ki ce ki yi mana, zan ranta miki, saboda ta san ita za a fitar da ita. Zan ranta miki ba komai, ai wancan ma kaza kaza, ai ni dai wallahi ƙaunarki nake, ni kawai so nake in ga kin fita daga damuwa. Wallahi ƙarya take, ba ƙaunarki take ba. Da ta zuga ki ya karɓar miki kuɗi, za ta koma baya ya fitar da ita ya bata nata kamashin, ke a baki a damuwarki, ba kuɗi babu biyan buƙata. Da aka bi hattara.
Wannan kuma kusan ta ƙarshe malam take cewa dan Allah menene hukuncin mijin da baya barin fita ko wace iri ce, ko mutuwa ko da rashin lafiya, amma yana bari a je kasuwa cefane, amma ina fita ba da izininsa ba, amma ba na jin daɗi, ba na jin daɗin hakan. Ya zan yi malam? Iyayena sun yi magana akan hakan, amma dai ya ƙi canjawa.
To gaskiya irin waɗannan mazajen abu biyu ne yake faruwa. Na farko ko dai jahili ne, na biyu kuma ko kuma mai baƙin kishi ne, wanda shi ma baƙin kishin kuma nau'i ne daga cikin jahilci. Ka hana mace ta je ta yi karatu, ma'ana ta je makaranta, ta nemi ilimin da za ta san addini, ta gyara zamantakewar taku ta aure, ta yi maka tarbiyyar 'ya'ya. Ka hana mace ta je zumunci da 'yan uwanta inda za ta samu lada, matuƙar abin bai saba wa ƙa'ida ba, amma kuma ka barta ta je kasuwa wajen wasu ƙarti inda kai ya kamata ka je mata. Wannan ya nuna jahilcin ka da sakarcin ka. Ana samun wannan ko shakka babu. Yanzu akwai matar da ta gaya mun, ‘yar Kano ce, iyayenta ɗan Kano ne, amma wallahi mijinta shekara 8 sau ɗaya ta je gidansu. Iyayen sun yi kawaici, sun yi kawaici, gashi ‘yan boko ne, ‘yan dangi, ɗan abu kaɗan za a yi biki, ɗan abu kaɗan babansu zai ce a zo a tafi umara, amma wallahi ya hana. Uban ya ba shi dama, ya ba shi dama, an masa nasiha, an yi, an yi, a ƙarshe wallahi da suka samu matsala ta je gida, uban ya ce to an gama wannan auren. Ai na auren maka da ita, ba wai kuma na rabu da ƴata kenan ba. Amma a ce muna gari ɗaya shekara 8 sau ɗaya za ta zo gida? To a ƙarshe abin da ya faru, sai da suka zo suka fahimci juna da mijin, ka san tsakanin miji da mata, saboda akwai rabo akwai 'ya'ya, amma ba za a iya zuwa a rarrashi uban ya yadda a dawo ba, saboda matar tana gaya min ne ma ni tana ganin ina da alfarma a wajen uban isa baki. Nace mata kin ga wancan, gaya miki gaskiya, iyayenki duk duniya ba wanda ya fi su son ki aure. Babu, ba wani uban da duk wadatarsa, ko sarki ne ko gwamna ne, ba zai so ƴarsa ta zauna a gabansa kuma ta isa aure, babu. Farin cikin duk wani uba shine ƴarsa tana ina? Tana gidan miji. Nace to abin da babanki ya ne datsa wannan auren, ƙaunarki ce da kuma son a samu maslaha. Kuma ke yanzu da bakin ki kika gaya min, kin tabbatar mijin nan naki ba zai taɓa canja wannan halin ba. Dan ta gaya min tace wallahi na san malam ba zai canja wannan halin ba, na wannan baƙin kunnen da yake yi. Nace to abin da nake baki shawara, ke dai ki ci gaba da bawa Allah zaɓi.
Kada yanzu ki je ki tirsasa iyayenki, ki sa a yi musu magana su yadda ki koma, gobe kuma ki ce za ki kawo musu kuka, ba za su saurare ki ba. In kin yi haka kin buɗa musu ƙasa a ido. Don haka gobe ba ki da wanda zai tsaya miki in irin wannan matsalar ta taso. Da haka ki ci gaba da neman zaɓin Allah subhanahu wa ta'ala. To da haka irin wannan dai jahilci ne, ba daidai ba ne ba. Dole ne mace a bata dama ta yi zumunci da 'yan uwanta. Ba a ce ba a ballagazantar da mace duk fitar da ta ce za ta yi a barta, a'a, ba haka ake nufi ba. Domin ke kanki ma in kina da hankali, in duk wani shiririta da kika zo kika ce za ki je mijinki zai ce je ki, to ya nuna bai damu da ke ba, ya nuna baya kishin ki. Amma mijinki ya zama yana sa miki ka'idoji, ki fita lokaci kaza, ki dawo lokaci kaza, fita sai irin kaza zaki, to wannan yake nuna ya damu da ke, kina da kima da daraja a wajensa, yana son ki. Kamar da kuma kuke faɗa, abin da ake so shi ake kishi a kai, abin da ba a so ba a damu da shi ba. Idan ka ga miji ya ce ki duk inda kika ga dama, in kin gama ki dawo, to wallahi bai damu da ke ba. So da haka ita mace ta fahimci cewa lokacin da ake sa mata ka'idoji, ƙaunarta ake, kishinta ake, daraja ta ake. Amma kai kuma miji kar ka matsa mata matsawar da ta zarce ka'ida ta shari'a. A bar su su yi zumunci, a bar su su je neman ilimi na addini in ba za a koya musu a gida ba. Allah maɗaukin sarki ya sa mu dace.
Wannan kuma ce ta shiga ƙarshe, malamin ke nuna a yi mata bayani akan halaccin kowane.
Kowace sosai ba zan
Ita dai ba ta da alaƙa da rashin da aka ta ce a yi mata, shi yasa muka kai ta ƙarshe, ta ce a yi mata magana akan halaccin koyi.
Coins. To kafin mu je maganar coins, cikon ita waccan tambaya ta baya shine kuma tana fita ba da izininsa ba. To abin tambaya shine ina take zuwa? Idan fita ce ta wajibi ya hana ta sai ta yi, ba ta yi laifi ba. Kamar zuwa masallaci don ta yi ibada, manzo Allah ya ce la tamna'u ima Allahi masajidallah. Miji bai da izinin ya hana matarsa zuwa masallaci in ta ce za ta je. To in irin wannan fitar ce ta je, ba ta yi laifi ba. Zuwa makaranta, miji in dai ba zai koya wa matarsa addini da kansa ba, ba zai ɗauko malamar da za ta koya mata ba ko malami, to dole ya kai ta da kansa ya biya kuɗin kuma ya ba ta izini ta je. Idan ya ƙi sai ta fita da kanta ta je, nan ba ta saba wa Allah ba. Ko da shi miji ba ta yi masa daidai ba, amma ba ta saba wa Allah ba. To amma duk da na gaya muku cewa ya halatta, amma da ki rinka fitar kuma ba da izininsa ba, gwanda ki ci gaba da neman izinin har ya yarda ya miki izinin. Ki je ki gaya wa magabatan ki su yi masa magana, ki gaya wa magabatansa su yi masa magana, ki gaya wa duk wanda kike ganin zai iya masa magana dan ya fahimta ya masa magana. Saboda abin da muke ji muku tsoro, lalacewar zamani ta kai yanzu idan kika fita ba da izinin sa ba, da ya zo sai ya miki sharri ya ce kin tafi yawon banza, kuma ke masallaci kika je, ba ki da wanda zai wanke ki. Iyayenki abin da za su ce, to tun da dai bai same ki a gida ba shikenan, duk inda ya lankaya miki ya ce can kika je, dole ki ɗauka. Da ba ki fita ba kin zauna lafiya. To a madadin garin wannan fice-ficen kuma ki rubuta ki aje, duk macen da take fita mijinta bai sani ba, wallahi akwai ranar da sai dubunta ta cika. Wallahi akwai ranar da sai dubunta ta cika, sai ya gano ta. To ki guji ranar da dubunki zai cika kuma ki zo ki shafa wa kanki baƙin fentin da ba za ki iya gogewa ba. Ki ja mijinki ya miki sharrin da baki isa ki kuɓuta ba, tun da dai kina fita. In ya zo ce da mun kullum an gaya masa haka kike yi, kuma ko da ba kullum din haka kike yi ba, ba ki da damar ki karyata tun da dai kin fita. So da haka ina guje miki kar ki fada irin wannan. A madadin ki rinka fitar ba tare da sanin sa ba, ko da fitar ta halacce, to gwanda dai ki san yadda zaki ki nemi izinin har a sama miki dama ta yadda ba za ki fada cikin zargi ba idan ta bayyana. To magana akan wannan coin coin din, na farko dai shi wannan cinikayya ce wacce a cikinta akwai garari. Garari shine abin da zai iya haifar da haɗari. An gane ko? Zai iya.